أيضا عيون نمت عيون الخائنين وعين نجمك لا تخون نمت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa da ke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai, wanda gidan talabijin na DITV da kuma Alheri Radio ke kawo maku shi a kowace ranar Alhamis a kuma daidai irin wannan lokaci, wato ƙarfe 9 na dare, wanda kuma muke gama shi ƙarfe 11 na daren kowace ranar Alhamis. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza shi yake ɗaukar nauyin gabatar da shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurari muke haɗuwa a wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ya saka masa alkhairi. Kuma kamar yadda masu bin wannan shirin suka sani, wannan majalisi yana ƙoƙarin gayyato malamai waɗanda su kuma suke shirye da kuma ba mu haɗin kai a kowane lokaci. Duk sanda muka miƙa musu goron gayyata suna amsa mana kuma suna zuwa ba su gajiyawa. Allah ya saka musu alkhairi. Yau 19 ga watan Rabiul Awwal, bayan hijira ta manzon tsira Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam 1437, wanda ya zo daidai da 31 ga watan 12 a kalanda ta miladiya 2015. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa, Allah ta'ala ya haɗa mu ko ya ba ɗaya daga cikin malumanmu da ke zaune cikin garin Kaduna ikon a damar halartar ko amsa gayyata da muka aika masa na wannan majalisi na yau, wato a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Akan maka Allah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa cewa malam muna tare da shi a cikin garin Kaduna, ba baƙo ba ne, kuma shi ne wanda za mu yi wannan majalisi ne yau tare da shi insha Allah ta'ala, a ƙarƙashin maudu'in da muka sa ma suna matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan darasi insha Allah ta'ala malam zai karantar da mu wane ne sahabi. Bayan mun san wane ne sahabi, sannan malam zai karantar da mu yanda sahabin nan ko sahabbai suka zauna da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, da kuma yanda suka zauna da junansu, da yanda suke kallon junansu kallo na mutunci da girmamawa, da kuma yanda suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zama na biyayya da girmamawa da kuma da'a. Sannan kuma har ila yau a cikin wannan karatu malam zai karantar da mu matsayin waɗannan sahabbai ga wannan al'ummar ta annabi sallallahu alaihi wasallam, menene matsayinsu a wajenmu, ya ya kamata mu ɗauke su, ya ya kamata mu kalle su, ya ya kamata mu ɗauki al'amuransu, da kuma matsayin da Allah ta'ala da kansa ya ba su a cikin Alkur'ani mai girma, da inda ya musu kirari, da duk wuraren da Allah ta'ala ya ambaci sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da za mu ji cikin karatun da malam zai mana a cikin wannan maudu'i na matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wannan al'umma. Fatan mu Allah ta'ala ya malam jagoranci daga farkon karatu har zuwa lokacin da zai tsaya. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نشر بقدرته البشر وصرف بحكمته وقدر، وابتعث محمد صلى الله عليه وآله وسلم إلى كافة أهل البر والحذر، فأحل وحرم وأباح وحذر. لا يجب عن بصره وسمعه دبيب النمل في الليل إذا سرى، يعلم السر وأكفى ويسمع أنين المضطر ويرى، لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. اصطفى آدم ثم تاب عليه وهدى، وابتعث نوحا فبنى الفلك وسرى، ونجى الخليل من النار فصار حرها ثرى، ثم ابتلاه بذبح ولده فأدهش بصبره الورى. أحمده ما قطع نهار بسير والليل بصرا، أحمده حمدا يدوم ما هبت جنوب وصبا. وأصلي وأسلم على رسول الله محمد أشرف الخلق عجما وعربا، المبعوث في أم القرى صلوات الله وسلامه عليه ما تحركت الألسن والشفع. وعلى أبي بكر الذي أنفق المال وبذل النفس وصاحبه في الدار والغار بلا مرة، ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تهزن إن الله معنا. وعلى عمر الذي من هيبته ولى الشيطان وهرب، من أغص كسرى وقيصر بالريك وما ولا. وعلى عثمان مجهز جيش الأسرة زوج ابنته ما كان حديثا يفترى، حيته الشهادة فقال مرحبا. وعلى علي أسد الشرى ما فل سيف شجاعته قط ولا نبا. وعلى جميع الأهل والآل والأصحاب والأتباع ما تعاقب صبح ومساء. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda ka nema Malam Abraman dangane da magana akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, magana akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama magana ce wacce take da girman gaske gaske, kuma take da ainihin wato nauyi, kuma take da ainihin wato faɗi.
Na'am.
Akwai malamin da zaka ga ya rubuta wani littafi mujalladi sama da shafi 1000, yana magana ne akan waɗannan wato manya-manyan bayan Allah. A ce ko da wannan littafin ƙwaya ɗaya za ka ɗauka, wato littafin da aka rubuta mai shafi 1000, kaga ai ka zo kai summarizing ɗin shi a zama irin wannan a awa 2, abu ne wanda yake da matuƙar ainihin wato wahala kwanan gaske gaske.
Haka.
Da haka za mu iya abin da za mu iya yi a wannan zama, sannan ainihin wato mu tashi.
Na'am. Na'am.
Idan ba manta ba, muna watan Rabi'ul Awwal ne.
Na'am.
A cikin wannan wata na Rabi'ul Awwal ne Allah madaukakin sarki ya kaddara aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duniya ba ta taba ganin dan adam babba mai karamci, mai daraja, mai kima a gurin Allah subhanahu wata'ala ba kamar shi.
Allahu akbar.
Har wani malami yake cewa laqad majjadat minhu abarra mumajjadi ala kulli ma yukhzil ladar rabbi munjadi. Wato mala'iku ma sai da suka girmama manzon Allah gayan girmamawa. Duk wani abu da za su nemi taimako da shi a gaban Allah don girmama annabi sai da suka yi. Sai ya ce fala qadara, babu wata daraja illa duna qadar Muhammadin, face tana kasan darajar manzon Allah Tada'alatil aqdaru, ita kanta darajar ta kan kaskantar da kanta an kadar sayyidi akan darajar wannan shugaban namu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Wato duk lokacin da kake maganar wani mutum babba ne shi, mai girma ne shi, mai daraja ne shi, da an zo maganan girma da daraja indi a gaban manzon Allah ne, to girmansa darajarsa ya faɗi. Shi yasa babu wata daraja face tana ƙasan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan wata ne Allah madaukakin sarki yi ma al'umma baiwa da wannan ɗan adam ɗin wanda yake mafi girma a gurinsa, wanda ya turo shi dan ya zamanto wato shiriya ga talikan duniya, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan yasa Allah ta'ala sai ya ce laqad manna Allah, Allah ya yi wa masu imani mannu. Mai mannu shine a yi maka alherin da ba za ka iya biya.
Na'am.
Allah madaukakin sarki ya yi wa masu imani alherin da ba za su iya biya ba. A yaushe? Iz ba aka fihim rasulan, lokacin da ya aiko wani manzo a cikinsu.
Sai ya kawo shi rasulan a matsayin nakira, wani annabi mai wata daraja ta musamman wanda duniya bata taɓa ganin mutum mai matsayi da daraja da kima a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba kamar sa. Shi yasa yake rasulan min anfusihim. Wannan annabin da ya zo daga cikinsu ya taso, ya tulo alaihim ayatihi, ya zo yana karanta masu wa'incan masu imanin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, wa yuzakkihim, ya tsarkake su daga duk wata ɗabi'a mara kyau, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, ya sanar da su littafin da abin da littafin ya kunsa na bayani. Sannan wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, Allah ya ce kafin zuwan annabin da littafin lalle suna cikin bata ainihin wato mabayyani. To al'ummar da aka fara turo annabin a cikinta, wanda suka fara imani da wannan annabin su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda ka ainihin wato faɗa cewa waye sahabi, kalmar sahabi kalma ce wacce ainihin wato a larabci nisba ne zuwa ga sahib, wato takan koma zuwa ga ma'anoni masu yawa a yare na larabci, amma duka idan ka koma tana juyawa ne a ƙarƙashin almulazamatu wal inqiya. Ka lizimci mutum sannan ka jawo zuwa gare shi, shine ainihin wato sahabi, kamar yadda Ibnu Manzur al-Ifriqi ya kawo a Lisanul Arab a mujalladi ne shafi na 590 da ainihin wato ɗaya. Amma idan Qur'ani ya ambaci kalman sahib ko ashab ko sahabi, to takan koma zuwa ga ma'anoni kusan guda tara ne, domin ko da yaushe dole sai ana kawo wannan yadda yake a yare na larabci, sannan a koma zuwa ga yadda yake istilahin da malamai suke nufi, domin fitar da abu istilahi shi yake sa ba za a iya zuwa a shigar da wani abu wanda ba shi ba. Idan Qur'ani ya ce kalmar sahib tana komawa zuwa ga ma'ana guda tara. Na farko, Qur'ani yakan ambaci kalmar sahib yana nufin shi kanshi annabi. Allah ta'ala ya ce wan najmi idha hawa, sai ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Sannan Allah ya ce wa ma sahibukum bi majnun. Kaga sahib a nan da ma'anan shi annabin kansa. Sannan kalmar sahib tana zuwa da ma'anan ainihin wato Abubakar Siddiq a Qur'ani. Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil gari idh yaqulu li sahibihi. Kaga sahibihi a nan shine wato Abubakar Siddiq radiyallahu anhu a matsayin shi na abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To nan kalmar sahib tana zuwa da ma'anan al'akhu a cikin Alqur'ani, dan uwa, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Kahfi yana ba da labarin masu gona cewa wa kana lahu sabarun fa qala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu. An fahimta ai. Sannan kalmar sahib tana zuwa da ma'anan alwalidani, iyaye ainihin wato guda biyu. Sannan kalmar sahib tana zuwa da ma'anan mata. Shi yasa Allah ya ce badi'us samawati wal ardi anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Da za a ce Allah yana da bayan bashi da kaga sahiba da ma'anan ainihin wato mata. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, kamar yadda ya faɗa ta yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, sai ce wa sahibatihi wa banihi. Sannan kalman ainihin wato sahib tana zuwa da ma'anan as-sakinu, wanda yake zauna ainihin wato a guri. Da haka Allah ya ce wallazina amanu wa amilus salihati la nukallifu nafsan illa wus'a, sai ce ulaika ashabul jannati. Ashabul jannati da ma'ana as-sakinu, wanda za su zauna ainihin wato aljanna. Sannan kalman as-sahib tana zuwa da ma'anan qaumu, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ainihin wato ajaba. Sannan kalmar sahib tana zuwa da ma'anan arrafi ko arraqi, dan uwanka ko abokinka, da ya faɗi cewa sahibi bil jambi a cikin suratu ainihin wato Nisa'i. Sannan kalmar sahib tana zuwa da ma'anan alkhazi, wanda Allah ya sa dan su tsare wuta. Shi yasa Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nar illa mala'ika wa ma ja'alna iddatuhum, har zuwa ƙarshe. To wannan ita ce kalmar sahib a cikin ainihin wato littafin Allah subhanahu wata'ala. To da ma'anarta ta larabci da ma'anar da ta zo a Qur'ani duka ba shi malamai suke nufi ba. Domin al-istilahu dan haka suka ce babu ruwa akan wannan, kuma dole sai ya haɗa sharaɗi guda biyu, ya zamanto jami'an ya tattaro abin da ake nema.
Sannan na biyu, ya hana wani abu wanda ba shi bai shiga ciki.
Mm.
Wannan ko a Hausa muna da irin waɗannan kalmomin, za ka same su.
Na'am.
Idan ka tashi ka tafi yan goro, idan ka ce ƙwarya, ba ƙwaryar da ka sani a gida suke magana ba.
Mm.
A gida idan Bahaushe ya ce maka ƙwarya, yana nufin wani ƙoƙo ne ko masaki da ake fafiwa ana amfani da shi.
Mm.
Amma a yan goro, ko in ka tafi inda ake sai da azara, idan suka ce maka ƙwarya, suna nufin wani adadi na goro ya kai guda kaza shine ƙwarya a gurinsu.
Mm. Na'am.
Da haka ga yadda kalmar take a Hausa, ga kuma yadda kalmar take a istilahi gurin yan goro.
Mm. Na'am.
To ga yadda kalmar take a Larabci da kuma yadda ta zo a cikin Alkur'ani, ga kuma ma'anar da malaman addini ke bata.
Mm. Na'am.
Malaman addini idan suka ce sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna nufin wanda ya haɗa abubuwa guda uku.
Mm.
Mallakiyan nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto ka haɗu da annabi, mu'minin bihi, ka yi imani da shi, wa mata alal islam, sannan ka mutu akan musulunci.
Na'am. Mm. Mm.
Wannan shine sahabi.
Na'am.
Me yasa ko suka ce kuma ko da mutum ya yi ridda amma ya kuma dawowa kafin ya mutu, yana nan akwai a matsayin shi na sahabi, wannan riddar ba ta ɓata ba, domin atta'ibu min zambi kamar la zamba lahu.
Mm.
Wanda zai yi abu ya gane ba daidai ba ne, ya dawo ya tuba ya gyara, kamar ma bai ainihin wato zunubin ba ne.
Na'am.
Me yasa malamai ke wannan ta'arifin? Saboda wasu na shigar da wanda ba sahabbai ba a matsayin sahabbai.
Na'am.
An ce mallakiyan nabiya, wanda ya haɗu da annabi, sannan mu'minan bihi, yayi imani da shi.
Mm. Mm.
Kenan in ya haɗu da annabi bai yi imani da shi ba, bai ciki, ba shi ake magana ba.
Mm.
Sannan wa mata alal islam, ya mutu akan musulunci.
Mm.
Idan ya haɗu da annabi ya imani da shi a farko, daga baya ridda, ba shi ake magana ba.
Mm.
Wannan shine sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda Ibnu Hajar ya kawo a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba.
Mm.
Littafi ne dama dan ya ware suwaye sahabbai, suwaye ba sahabbai ma. To wa'annan su muke magana, wanda ya haɗu da annabi, yayi imani da annabin, kuma ya mutu yana kan musulunci, shine sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Wasu na ɗauko munafikai sai su saka cikin sahabbai. Shi kuma munafiki bai ma zama musulmi ba, ballantana ma ya cika wannan sharaɗin ya zama sahabi.
Mm.
Kuma zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, karke mamaki mal Abraham, munafikai ne suka fara a Madina.
Mm.
Allah ya ce wa idza qila lahum aminu, idan an ce musu ku zo ku yi imani kama amanan nasu, kamar yadda mutane suka yi imani, su ne sahabban annabi.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Qalu, sai munafikai su ce anu'minu kama amana sufaha'u, yanzu ma yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani.
Mm. Mm.
Kenan su waye wawayen? Wai sahabban manzon Allah.
Masu imani. Mm.
Sannan su ne aka saka ce yaquluna la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal.
Mm.
Idan aka dawo cikin Madina, to sai masu izza sun fitar da kaskantattu. Kenan asali tun farko dama munafukan su suka fara zagawa annabi sahabbai da faɗan kalma ta ainihin wato ɓatanci a kansu.
Mm.
To Malam Abraham, bisa ga wannan sharaɗi da wannan ta'arifi cewa wanda ya haɗu da annabi, malamai sun yi ijma'i ka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga gaba, shine shugaba, ya ja ka sallah ɗaya, ya ɗago daga ruku'u, ya ce sami Allahu liman hamdahu, ka ce rabbana wa lakal hamd, ya fi duniya da abin da ke cikinta.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Allahu akbar.
Busairi a cikin Hamziya cewa wa idza sakhkhara al-ula ilahu unasan li sayyidin fa innahum su'ada'u. Da zaran Allah ya hore mu al'umma wani shugaba mai arziki, sai kaga ita ma al'umma ta zama masu arziki.
Mm. Mm.
To wannan shine abu na farko, ka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan mu'minan bihi, kana mai imani da annabi. Allah subhanahu wa ta'ala alaƙar sada kowa alaƙa ce ta imani. Duk mutumin da ba shi da imani, to duk abin da zai yi na ibada Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓa ba.
Mm. Na'am.
Shi yasa kaga Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi sai ya ce amanar rasulu, annabi ya yi imani bima unzila ilaihi min rabbi, sai ce wal mu'minuna, haka masu imanin da ke tare da shi.
Mm.
Kamar yadda Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina, to masu imani na farko a duniya su ne sahabbai. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce sun yi addu'a cewa rabbana innana sami'ina munadiyan, Allah mun ji wani mai kira yana kira, shine manzon Allah. Da annabi ya zo akan me yake kira?
Sallallahu alaihi wasallam.
Yunadi lil imani, a zo a imani bi rabbikum, da Ubangijinku.
Mm.
Su kuma sahabbai sai suka karɓa, fa amanna, sai suka yi imani. Da aka ya ayyuhal ladina amanu da zaka karanta a Qur'ani sama da sau 80, to iri biyu ce. Akwai ya ayyuhal ladina amanu ta gama gari, irin su idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah. Kaga wannan ta shafe ne, ta shafe ka, ta shafi raguwar mutane.
Na'am.
Amma akwai ya ayyuhal ladina amanu wadda idan ka ji ta yi wannan kiran a Qur'ani, ba ta nufin kowa a duniya sai sahabban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi, ya ku masu imani kar ku shiga gidan annabi. Kaga wannan dokar yanzu idan ka je Makka ko Madina, ni da kai ka san cewa wannan dokar bata shafe ba, dan babu gidan annabin yanzu a Makka ko a ina ko a Madina. Kenan ya ayyuhal ladina amanu iri biyu ce a Qur'ani, akwai ta gama gari, akwai kuma wacce sahabbai kaɗai take magana.
Na'am.
To wa'annan sahabban na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi imani da shi da nassan Alqur'ani. Allah da ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay'in fasaktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. Sai ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yad'u anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Allah ya ce falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. وإن سوني صحابان من الله صلى الله عليه وسلم. إيمان سني يسا الله يدوكي سي أجي يسو يكي ما يهوداوا da nasara da ana rikici, ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi, in kun imani irin kwatankwacin irin imanin sahabban annabi, to fa ta da kun samu shirya. Wa in tawalla, in ku kuka karkace, to fa inna ma hum fi shiga, lalle ku kuna cikin ainihin wato saɓani. Wannan imanin ne da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suka yi da wannan annabin da Allah madaukakin sarki ya aiko. Allah ya faɗa a wurare da dama, zai ce laqad radiyallahu anil mu'minina, Allah ya yarda da masu imani, idhi bai unaka ta shajara, lokacin da suka yi maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. Wannan imanin ne da wa'annan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka yi da shi. Allah ya kalle sai yake kuntum khayra ummatin, ku ne al'ummar da tafi kowa wacce ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Haka Allah madaukakin sarki yake ainihin wato faɗa akan wa'annan sahabbai na manzon Allah. Wannan imanin da suka yi ne Allah ya ce wa man yashaqiqir rasula, wanda ya saba wa annabi min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana gare su, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, yabo na tafarki wanda ba nasu ba, to wallahi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Ya ishe ka falala da daraja da matsayi a gurin Allah. Idan kowa zai bugi ƙirji ya daki gaba a tambaye shi waye malamin sa, a kalli malamin a mustawa ta karatu ta kololuwa, wanda kuma idan an ce waye malamin sa a ce shine annabi, ke kasan ya riga ya ƙure ya kai Sidratul muntaha ko wajen daraja.
Haka.
Domin su malamin su Allah madaukakin sarki ya ba shi taskiyar da bai ba wani malami a duniya ba. Allah ya ce wan najmi idan hawa, ina rantsuwa da tauraro a lokacin da tauraron yake faɗowa. Sai ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, abokin ku bai bace ba kuma shi ba halakakke ba ne, aka kore masa wannan sifar. Sannan Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, wannan abokin naku bai magana ta son zuciya, in huwa illa wahayin yuha, in ka ga yayi magana wahayi ne daga gurin Allah. Sannan allamahu, wanda ya sanar da shi maganar, wanda yake kawo masa saƙon shine shadidul quwa, ma'abocin ƙarfi, zu mirratin, ma'abocin kyau, sannan cikakke shine zu mirratin fastawa. Sannan wannan annabin Allah ya tsarkake ganin sa cewa ma zagal basaru wa ma daga, Allah ya tsarkake zuciyarsa cewa ma kazabal fuadu ma ra'a, Allah ya tsarkake ƙirjin ya ce alam nashara laka sadraka, sannan Allah ya tattire shi ya ce masa wa innaka la ala khuluqin azim. Da haka so sun koyi karatu daga bakin malamin da bai kuskure. Duk kuma wani wanda ba su ba a duniya malamin su bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wanda ya zo yanzu yana tuhumar sahabbai cewa ba mutanen kirki ba ne da sunan malanta, ya zo yana karantar da Qur'ani ko wani abu, ya ce yana so mutane su zama mutanen kirki, Idan har annabin da aka turo da Qur'ani, Allah ya ce wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, mutane bai tsarkake su ba, ba su zama mutanen kirki ba, to ba kuma wanda ya isa a duniya yanzu ya karantar da mutane Qur'ani su zama mutanen kirki, in dai har annabin da Allah ya dora mu wannan nauyin bai yi ba. Alfazazi yana faɗa a cikin ishiriniya ya ce bana qubbatul islam tazharu khamsuha fa ashraqa badal as-salihati wa shamsuha wa idh kana mawdu'an 'ala al-birri ussuha ata'at jinn al-ard taw'an wa insuha. Yace wa fuddila bis-sabq al-fariq al-mubadda'u. Yace bana qubbatul islam, annabi ya gina tanti na musulunci, tazharu khamsuha, sai gashi tana bayyana guda biyar, fa ashraqa badal as-salihati wa shamsuha, rana na aiki mai kyau da kuma wata mai kyau sai ya bayyana. Me rana na aiki mai kyau? Shine tauhidi. Sallah, zakka, azumi, aikin haji shine a matsayin wata din. Sai ya ce wa idh kana mawdu'an, lokacin da ya kasance foundation ɗin ɗora wa'annan abubuwan akan da'a ga Allah ne, to a ta'at hujjin abdu taw'an wa insuha, mutanen ƙasa da aljaninta sai suka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya. Sai yake cewa amma wa fuddila bisab'il fariqil mubadda'u, wancan jama'ar da suka fara yin addini, to an fifita su a gurin Allah da falala ta sabu sama da kowa a duniya. Sai ce ulul birri wattaqwa wa ahlul fada'il isabatu ishfaqin wa khairin wa na'ilin samat bi qabul al-haqq min khairi qa'ilin aqarrat bi ayatin lahu wa dalailin biha as-sabu talqun wa tariq al-mubadda'u wa tariq al-muwatta'u. Sai ce sai ya faɗa yake cewa fuddila bi sulqi tariq al-mubadda'u ulul fadli, sai ya faɗa cewa ulul birri, ma'abuta da'a ga Allah, wattaqwa, ga su da tsoron Allah, su ne sahabbai, wa ahlul fada'il, sannan mutane ne ma'abuta falala, isabatu ishfaqin, jama'a ne ma'abuta tausayi, wa khairin, ga su da alheri, wa na'ilin, sannan kuma ga su da kyauta. Samat, wa'annan jama'a ne da suka ɗaukaka bi qabulil haqqi, saboda karɓar gaskiyar da suka yi da annabi ya zo da ita daga gurin Allah, shine min khairi qa'ilin, daga fiyayyen mai faɗan gaskiya shine manzon Allah. Sai yake aqarrat li ayatin lahu wad dalail, sannan sun tabbatar da duk wata abu da annabi ya zo da shi daga gurin Allah da abin da annabin yake nunawa daga gurin Allah subhanahu wata'ala. Sai ce da su ne asuba ta haske, sannan da su ne hanya ta yi sauƙin takawa. Dai kaga addinin musulunci yanzu a duniya, gabacinta da kudancinta da yammacinta da arewacinta, wanda suka yi ɗawainiyar ɗaukar wannan addinin suka kai su ne sahabban annabi. Wannan yasa Abdullahi Gwandu yake cewa walau lahu ma kana fil ardi muslimu, ba dan sahabban annabi ba da yanzu ba a samu wani musulmi a doron ƙasa ba. Wayannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wayannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Qur'ani cike ki da yabansu. Duk wanda ya yarda da wannan littafi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya turo annabi da shi don ya karantar da al'umma, babu yadda za a iya zamanto tsakaninsa da wani sahabi na annabi akwai tuhuma a kansu. Kuma sunna ce ta Allah Maɗaukakin sarki, duk wanda ya taɓa mutuncin sahabin annabi, to Allah Maɗaukakin sarki sai ya ɗauki mataki kusa ko nesa. Bari baka misali, Malam Abraman, Ashabul Kahfi war Raqim da Allah zai ba annabi labarin su, ce masa na hannu na qussu alayka naba'ahum bil haqq, mu ne za mu baka labarin su da gaskiya. Sai ce innahum fityatun, su wasu irin samani ne, amanu bi rabbihim, wanda suka yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum huda, sai muka ƙara musu shiriya. Wannan imanin da suka yi, lokacin da aka kawo musu farmaki za a kashe su, suka je suka gudu suka shiga kogo, sai da suka yi shekara 309 suna bacci. Allah ya ce walabisu fi kafihim salasa mi'atin sinina wasdadu tis'a. Bayan da suka yi shekara 309 suna bacci a kogo, Allah ta'ala ya tayar da su suna samarin su ba su tsufa ba, ba su ba karansu sai da ya ci albarkacinsu. Allah ya ambace shi a Qur'ani ya ce wa kalbuhum basiqun zira'aihi bil wasi. Dan Allah an tambaye ka, da sahabban annabi da Ashabul Kahfi, suwa suka fi imani a gurin Allah subhanahu wata'ala? Da ijma'in malaman duniya, malamai na duniya.
Wanda suka yadda da abin da Allah ya turo annabi da shi sun yadda.
Na'am.
Babu al'umma mafificiya mafiya alheri kamar sahabban wannan annabi.
Sallallahu.
Ga wancan mutumin na gaba, lokacin da Annabi Musa za su rabu da Khidir, ba ya tsayar da katanga ba?
Na'am.
Ya ce to yanzu za mu rabu. Da ya tashi zai ba shi amsa, ya ce masa wa ammal jidaru, wannan katangar da kaga na tsayar, fa kana li gulamaini yatimaini fil Madina, to wasu ƙananan yara ne a cikin wannan garin, wa kana abuhuma salih, babansu mutumin kirki ne. Lokacin da baban zai mutu, saboda imaninsa da kirkinsa da nagartarsa, babu wanda zai ɗauki dukiyar ya bashi amana. Ya buɗe ƙasan katanga ya kawo dukiyar ya rufe, ya ce Allah na tsara addininka a lokacin da nake da dama, Allah ka tsare mutuncin iyalaina a lokacin da ban da dama. Lokacin da katangar ta yunkura za ta faɗi, Allah ya turo Annabi Musa da kai da suka zo suka tsayar da ita. Wa'annan fa da Allah ya kare mutuncinsu ba su kai ba imanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin su sahabbai Allah ya ce wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi wallazina awaw wa nasaru, sai ya nuna su ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan. Wa'annan su Ashabul Kahfi ba a ce ula'ika humul mu'minuna haqqan ba, amma su sahabbai Allah ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan. Wa'annan fa su ne fa masu imani na gaskiya. To wa'ancan da Allah ya tabbatar da imaninsu, amma wajen maganin imanin bai kawo taukidi irin wannan ba, amma Allah Maɗaukakin sarki ya kare mutuncinsu, ya kuma mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya tabbata Asim bin Sabit bayan yaƙin Badar da aka yi, ya yi Qurayshawa banna, wannan abun ba su ji daɗi ba. Wata mata ta yi rantsuwa da Allah ta ce duk yadda za a yi tana so sai an ciro mata kan Asim bin Sabit, an fafe shi, ta sha abin sha a ciki, sannan hankalinta zai kwanta. Yaya za a yi, ya za a yi? Sai ta haɗa kai da wasu mutane cewa su zo wajen annabi su ce sun musulunta, ta ba su kwangila. Su je idan suka ta ce sun musulunta, idan annabi ya aminta da su, in suka nemi wanda zai je karantar da su, su ce suna buƙatar daga ciki akwai Asim bin Sabit. Haka ko aka yi, suka zo suka ce manzon Allah sun musulunta, suna buƙatar wanda zai je ya karantar a garinsu.
Na'am.
Amma cikin wanda suke so annabi ya ba su, saboda sun ga Asim bin Sabit mutum ne mai ƙoƙari, mai dagewa, suna so annabi ya haɗa da shi ya bayar.
Na'am.
Hadisi ya tabbata a Bukhari, Abu Huraira yake cewa ba asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama asharata rahata aini, annabi ya tashi mutum 10. Wannan mutum 10 wa amarra alaihim Asim bin Sabit, sai ya ɗauki shi Asim a cikin mutanen nan guda 10, sai ya naɗa a matsayin shugaba kamar yadda mutanen nan suka ainihin wato nema.
Na'am.
Da haka da ya naɗa, bayan sun tashi sun tafi, zikiru li hayyin min Huzailin, bayan sun tashi sun tafi, fantalaqu hatta idza kanu bil had'ati baina Usfan wa Makka. Bayan da suka riga suka tafi sun wuce wani guri tsakanin Usfan da Makka. Wannan kabilar zikiru li hayyin min Huzailin yuqalu lahu Banu Lihyan. Sai aka fa wa'annan mutanen labari cewa ai Asim da mutanensa sun riga sun wuce. Fa nafaru lahum bi qaribin min 100 rajul ramil, sai suka ɗauki mutane guda 100 ƙwararru wanda suka iya harbi, sai suka bi Asim, faktasu asaram, sai suka bi bayan su. Suna cikin tafiya Asim da mutanen shi, fa ahassa bihim alqawm, sai dun wasan ana bin su a baya. Falaja'u ila mawdi'in fa ahata bihim alqawm, sai suka nemi wani guri, sai suka hau tsauni kawai, sai aka zo aka zagaye su. Fa qalu, suka ce masu inzilu fa atu bi aydikum wa lakum al-ahd wal mithaq, kowa ya sakko ya kawo kansa, mun muka alƙawari ba za mu kashe ku ba, Allah na tula minkum ahadan. A wannan lokacin da suka faɗi wannan, faqala Asim bin Sabit, sai Asim ya ce ya ayyuhal qawm, ya ku mutane, amma ana fala anzulu ala zimmatil kafir, ya ce ni dai ba zan sako akan alƙawarin mutanen nan ba. Fanamahum bin nabli faqatalu Asiman fi sab'atin, suka dinga harbi da kibiya kuwa, sai da suka kashe Asim cikin mutane guda 7 da suka harba. Sai mutum uku sai suka sakko, suna sakkowa da suka samu dama sai suka ɗaure hannuwansu. A wannan lokacin da aka yi haka, sai Asim bin Sabit ya ɗaga hannu ya addu'a, ya ce Allah na kare mutuncin addininka, A lokacin da nake da dama, lokacin da ban da dama ake so a taɓa mutunci na, Allah ka kare mutunci na. Bayan da gagawa suna kallo, tun da su bukatarsa sai su hau sun datso kanta, sai kawai lokacin da suke ƙoƙarin sawo sai Allah Maɗaukakin sarki ya turo zuma. Zuma ba zuma ba ce normal, duk wanda ya ƙoƙarin ya matsa daga inda yake sai zuma ta harbe shi, kuma duk wanda ta harba sai lahira. Sai suka ce to bari su koma da daddare za su dawo, ai zuma ba ta gani da daddare. Domin sai da ya faɗa ya ce Allahumma akhbir anna nabiyyika, Allah ka ba annabinka labari akan halin da muke ciki. Da suka koma da daddare da niyyar bar za su dawo, idan sun dawo ai zuma ba ta gani da daddare, sai su kunna wuta zo su ɗauki gawan. Sun dawo gida suna jiran dare yi, kawai Allah ya sa aka haɗa wani irin hadari wanda ba su taɓa gani ba, aka yi ruwa sai da ya shafa saman dutsen ya janye gawan Asim bin Sabit ya mai da ita Madina wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Wannan faɗe ne daga cikin sahabbai wanda bai kai matsayin Abubakar ko Umar ko Usman ba a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'ad bin Abi Waqqas ɗaya daga cikin 'yan aljanna, lokacin da aka tura shi Iraki yana wa mutane limanci da sallah, kawai sai suka zo suka kawo ƙara gurin Sayyidina Umar cewa Sa'ad ko sallah ma bai iya ba. Mutumin da Annabi ya koya masa sallah idan bai iya sallah ba, wane ne a duniya zai koya masa sallah ya iya? Umar ya kira shi, da ya kira shi ya ce ga abin da mutane suke ƙararka. Ya ce wallahi ba na musu sallah in ba irin ta Annabi ba, raka'a biyu in yi dogaye, raka'a biyu in karanta fata, wasu abin da suke so sai dai a dinga yin daidai da daidai. Ya ce masa wannan shine dama abin da ni nake zato zan samu a gurinka ya ba isa. Sai ya naɗa kwamiti ya ce su je Iraki su binciko mai me yake tafiya ne. Duk in suka zo unguwa suka tambayi akan Sa'ad bin Abi Waqqas sai a faɗa alheri a kansa. Sai da suka zo wata unguwa bayan sun yi bincike akan Sa'ad bin Abi Waqqas, kawai sai wani mutum ya miƙe a masallacin ya ce idan kuna dai tambaya ne tsakani da Allah fa, Sa'ad bin Abi Waqqas yakan tura mutane yaƙi yake zuwa, sannan azzalimi ne, sannan idan an kawo abin da ya kamata a raba sai idan ne yake ba mutane. Sa'ad bin Abi Waqqas ya miƙe ya ce Allahumma in kana abduka hada, Allah in wannan bawan naka kama ya miƙe ni riya'an wa sum'atan dan ya nuna wa mutane sharri a kaina ya jiyar da su kuma sharri. Ya ce Allah fa atil umrahu, Allah ka tsawaita rayuwar shi, sannan ka haɗa shi da baƙin talauci, sannan ka gitto da shi zuwa ga fitina. Waɗannan abubuwan guda uku da Sa'ad ya yi masa addu'a saboda ya taɓa mutuncin shi a matsayinsa na sahabi, bai koma zuwa ga Allah ba duk sai da ya gansu. Ya yi tsawon rayuwa, tsufan da saboda tsufa sai da nan ɗinsa ya tattaro yana rufe idansa, sannan ga baƙin talauci, sannan saboda Allah ya gitto da shi zuwa ga fitina, zai zo da wannan tsufan ya samu yarinya na tafiya a hanya ya tsikare ta, ta ce Allah ya tsine maka tsohon banza, ya ce ba ko menene asabat ni da'awatu sa'adat, sa'adun ni ne wanda addu'ar Sa'ad bin Abi Waqqas ta samu. Akwai Zaid bin Sa'ad, yana daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayi jayayya da wata mata akan matsalar gona, ta tashi ta je ta kai ƙara gurin Marwan bin Hakam, ta ce wannan mutumin ya ƙwace mata gona. Alƙali yasa aka kira shi yana matsayin sahabin Annabi, ya ce ka ji abin da wannan mata ke ƙara ka, ta ce ka ƙwace mata gona. Ya ce mata ni yanzu ni zan ƙwace mata gona, bayan ni fa na ji da kunni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa ya ce wanda ya ƙwace ƙasar mutane ƙadar shabri gwargwadon taɗa sai an ɓaɓɓako masa ƙasa tun daga ƙasa an ɗora mara ita ranar alkiyama. Yace ni da na ji wannan da kunne na Annabi ya faɗa, ni ne kuma zan iya ƙwace mata gona yanzu. Da alƙalin ya ji an faɗi wannan shi ma sai jikinsa ya mutu. Ya ce masa la as'aluka bayyinatan ba'da hadha, ba zan ƙara tambayar ka wata hujja ba, je ka kawai. Kafin ya fita daga kotun ya ce Allah wannan matar in dai ƙarya ta zo ta mun dan ta ci mutunci na ne ta taɓa mutunci na, Allah ina roƙonka kar ka mutu sai ka makantar da ita. Sannan gonar da ta yi min sharri ta ce na ƙwace, Allah ka kashe ta a gona. Kuma kafin ta mutu sai da matan ta makauci, kuma sai da ta je gonan wata rana tana tafiya ta faɗa rijiya a ciki, rijiyar gonar ita ce ya zama kabarinta. Wa'annan fa da kake gani ba su kai mutuncin Abubakar ba fa.
Da Umar da Usman a gurin Allah subhanahu wata'ala, amma aka yi wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki mataki, ballantana taɓa mutuncin Abubakar ko Umar ko ainihin wato Usman. Babu wani daga cikin sahabban Annabi da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa sahib abokin Annabi ne a cikin Ƙur'ani kaf in ba Abubakar ba. Shi yasa malamai suka ci yau inda wani mutum zai fito ya ce bai yadda Umar sahabin Annabi ba ne, sai a ce masa kai ɗan bid'a ne, ko Umar ko Usman ko Ali. Amma duk mutumin da ya fito ya musanta cewa Abubakar ba sahabin Annabi ba ne, wannan ƙaunin wahidan ya zama kafiri, domin ya ƙaryata sarihin Ƙur'ani, abin da Ƙur'ani ya faɗa. Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil gari idh yaqulu li sahibihi, lokacin da ya ce ma abokinsa. Shi yasa Busiri a cikin Alburda ya ce was-sidqu fil gari was-siddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil gari min alim. Yace was-sidqu fil gari, ga gaskiya a cikin kogo shine Annabi, was-siddiqu ga kuma mai gaskata gaskiyar tare da Annabi a cikin kogo, shi annabin shine gaskiyar kanta, shi kuma Abubakar radiyallahu anhu shine mai gaskata ainihin wato gaskiyar ainihin wato kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ya rasu sai da ya faɗi cewa kowane mutum da ya mana alheri a duniya sai da muka saka masa, amma Abubakar tarakna mukafa'atahu lillahi, mun bari shi sakamakon sai dai idan an je lahira Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato saka masa. To da yadda za ka yi bayani akan suwaye sahabbai, Ƙur'ani ya riga ya yi bayanin da ba za ka iya ainihin wato rereye shi da bayanin malamai da hadisan Annabi a irin wannan zaman ba. Malam Abraham, Allah ya dara duniya gida biyar ne yanzu.
Na'am.
Dole kuma kana ɗayan ciki.
Na'am.
Kaso na farko akwai muhajir,
Na'am.
akwai ansar a duniya. Duniya gida biyar ne, kuma mutane su saurari wannan kasan da kyau su ji. Dole kana ɗaya daga ciki. Allah madaukakin sarki ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Magabata na farko akwai muhajir, akwai ansar. Yanzu ba wani mutum a doron duniyar nan da ya isa ya daga hannunsa ya yana cikin muhajir, babu.
Na'am.
Ba kuma wani mutum da ya isa ya daga hannunsa ya yana daga cikin ansar, babu. Idan baka cikin muhajir, baka cikin ansar, dole ya zama kana daga cikin wallazina taba'uhum bi ihsani. Ka biyo su da kyautata, ka rayu akan aqidar da suka rayu, ka rayu akan manhajin da suka rayu, sannan kuma tsakaninka da su duk wanda aka kira neman masa gafaran Allah subhanahu wata'ala ne. To in baka cikin muhajir, baka cikin ansar, baka cikin alladhina taba'uhum bi ihsani, to abu biyu zai faru: ko dai ka zama kafiri mutlaqan, ko ka zama munafiki mutlaqan. Munafikin da zai bayyana musulunci a baki, ɓoye kuma kafirci a zuciyarsa. Shi yasa al-Imam Ali Zain al-Abidina yana zaune wata rana wasu mutane suka zo daga Iraki, yana ji suka zagi Abubakar, suka zagi Umar, suka zagi Usman. Sai da suka gama ya ce ala tukbiruni, ku bani labari mana, ko da kuka zo kuka zagi Abubakar da Umar da Usman, ko kuna cikin muhajir? Suka ce ba ma ciki. Antum alladhina, ku kuna daga cikin almuhajir alladhina ukhriju min diyarihim, wanda aka fitar da su daga gidajensu, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falala a gurin Allah sannan kuma da yadda Allah, suka taimaki Allah, suka taimaki Annabi, suna zaune a gaban annabin Allah ya nuna sai ce ga sanan ula'ika humus sadiqun. Kuna ciki? Suka ce qalu la, mu ba ma ciki. Yace to ba kwa daga cikin muhajir, kuna daga cikin ansar. Antum alladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Kuna daga cikin wanda suka zaunar da gidajensu saboda imani, suna son duk wanda ya taso ya zo garin su, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Qalu la, suka ce mu ba ma ciki. Sai ya ce masa faqad tabarra'atum an takunu min ahli hadain al-fariqayn. Kun tabbatar da cewa ba kwa daga cikin wa'ancan ɓangarorin guda biyu, ba kwa cikin muhajir, ba kwa cikin ansar. Sai ya ce musu wa ana ashhadu annakum lastum min alladhina qala Allahu fihim. Ni kuma na shaida ku ba kwa daga cikin wanda Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihi, wanda za su zo bayan muhajir Bayan ansar. Aikin da Allah ya sa ni ya sa ka a kansu shine ka ce ya qulu na rabbana ghfir lana, Allah ka gafarta mana. Sannan wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, Allah ka gafarta ma ƴan uwanmu da suka riga mu zuwa lahira da imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, Allah kar ka sanya kiyayya a zuciyarmu dangane da mutumin da yake da imani. Rabbana innaka ra'ufur rahim. To wa'annan masu imanin da zarin kaji akwai kiyayyar wani daga cikin su a zuciyarka, to zuciyar fa shikenan ta samu matsala, ta tashi aiki. To kuma dole sai an yi cikin ɗayan biyar ɗin nan, dole mutum yana kaso ɗaya. In baka cikin muhajir, baka cikin ansar, to dole ka zamanto kana daga cikin alladhina taba'uhum bi ihsani. In baka daga ciki, shi yasa Allah a gaba sai ya ce alam tara ila alladhina nafaqu, baka ga wanda suka yi munafunci ba, yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi. To ko ka zama nafaqu ko min ahli alkitabi, dole cikin waɗannan guda biyar ɗin ka san da Allah madaukakin sarki ya faɗa a Qur'ani, sai an samu mutum yana ɗaya daga cikin waɗannan kaso ainihin wato guda biyar ɗin nan. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna daga cikin bayi da Allah madaukakin sarki ya zaɓa, cewar da ya ƙul alhamdulillahi, ka ce godiya ya tabbata ga Allah, wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amincin Allah ya tabbata akan bayinsa wanda ya zaɓa. To wanda ya zaɓa ɗin nan akwai annabawa, su ne ajin farko, sannan sahabbai, dan suna zaune gaban annabin Allah ta'ala ya ce huwa jitabaku, Allah shi ya zaɓe ku, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Abdullahi dan Mas'udu cewa yi inna Allah nazara fi qulubil ibadi, Allah ya kalli zukatan mutanen duniya gabaki ɗaya, fa waje da kalba Muhammadin khayra qulubil ibad, sai ya ga zuciyar annabi ita ce zuciyar da tafi kowa kirki da nagarta da alheri da da'a zuwa ga Allah. Da haka fastafahu li nafsihi, sai Allah ya zaɓa annabi wa ta'afahu bi risalati, sai ya turo shi da manzanci. Sannan Allah ya ƙara kallon zukatan mutane a duniya bayan annabi, sai ya ga zuciyar sahabban annabi ta fi kowa da'a ga Allah da alheri da kirki. Da haka sai ya zaɓe su, sai ya sa su wuzara, wato masu taimako akan annabin sai yuqatiluna ala dinihim, suna yaƙi don wannan addinin na annabi da ya zo da shi daga gurin Allah, sai ya ainihin wato kai inda bai kai ba. Wata maganar Abdullahi dan Mas'ud cewa yi man arada an yastanna, duk wanda yake so yayi koyi, sai yake fal yastanna biman qad mata, yayi koyi da wanda suka riga suka mutu. Sai yake fa innal hayya, domin mutumin da yake da la tu'manu alaihi fitan, kar ka amince masa cewa ba zai iya fadawa fitina ba. Sai yake ulaika ashabu Muhammadin, wayannan su ne sahabban annabi. Mun sha gani da rayuwar mutum ya taso yana kan hanya mai kyau, kafin ya mutu ya koma hanyar banza ya mutu akan ta. Amma su sahabban annabi tasu ta yake mun gani. Sai yake kanu afdala hadhihi umma, sun fi kowa cikin wannan al'umma. Wa a'maqaha ilman, sun fi kowa ilimi mai zurfi, don malamin sa shine annabi. Sannan wa aqalluha takallufan, suna da ƙarancin kallafa ma kansu abu. Sai yake iftarahum Allah, Allah ya zaɓi waɗannan mutanen ne li suhbati nabihi, dan su abokantaka da annabinsa, wa li iqamati dinihi, dan kuma su tsayar da wannan addinin da Allah ya aiko annabi da shi. Da haka yake ku san falalar waɗannan mutanen da darajar su, sannan ku yi ƙoƙari wajen riƙo akan abin da za ku iya da shi na ɗabi'unsu. Malam Abraman, saboda lokaci yana hararin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai haƙƙi na sahabban annabi guda uku akan ta.
Na'am.
Huququ sahabi rasulillahi mu'lanatu hubbun wala'un wa anna jami'ahum fudul. Haƙƙin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke da shi akan al'umma haƙƙi ne abin sanarwa. Hubbun, son su. In dai kana da imani to wajibi ne akan ka kaso sahabban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hubbun, son wa'annan mutanen, sannan wala'un, da kuma jibintar su bayan ka so su, sannan ka jibince su. Sannan wa'annan sahaban wa anna jami'an fudlu, gabaki ɗayansu an fifita su akan duk wata al'umma da ta so wacce ba su ba. Sannan wal kaffu amma jara fawzun wa magnamatun, sannan da kamewa akan abin da ya gudana a tsakaninsu na saɓani samun babban rabo ne da kuma ainihin wato riba mai girma. Fal kullu mujtahidun yumhalahu zalalu, Dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za su iya yin ijtihadi su kuskure, amma idan mutum ijtihadi ya kuskure, su suna zagayawa ne tsakanin lada ɗaya da lada biyu. Wanda ya dace yana da lada biyu, wanda ya kuskure yana da ainihin wato lada ɗaya. Magana ta kusa da ƙarshe akan wannan gabar, Mala Abrama, duk abin da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi na kuskure ba zai fita daga ɗayan biyu ba, ko ya yi ma Allah ko ya yi ma annabi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma, idan annabi ya yi ma, kai mai naka a ciki? Kafin ya yi laifin, sai da Allah Maɗaukakin sarki ya kalli annabin sai ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu, saboda tausayi daga gurin Allah ya sa kake tausasa musu. Allah ya ce walau kunta fazzan galizal qalbi, inda annabi yana da kaushin zuciya da kaushin ɗabi'a, to lam faddu min hawli, da sahabbai sun watse sun bashi guri. Sai ya ce fa'afu anhu, idan kai saka wa laifin to ka yafe musu. Wannan fa'afu anhu umarni Allah ya ba annabi, ya ce in kai suka wa ka yafe musu. Na biyu, wastaghfir lahum, idan ni Allah ni saka wa, kai nake so ka nema in yafe musu. Malam Abraman, ya wani zai zo ya shiga tsakanin bawa da Allah wanda yake da irin wannan matsayin a gurin Allah? Idan annabin yi ma laifin, shi annabin kafin ma yi laifin, shi sahabin an ce wa annabin in sun ya yafe musu. Sannan in Allah subhanahu wa ta'ala sahabin yi ma laifin, an ce annabi ya roƙa Allah Maɗaukakin sarki ya yafe musu. A yaƙin Uhud, duk wanda da zai ce ai wane ya kaza, wane ya kaza, ka ce yayi, kafin ka faɗa ka ce sun yi, sai da Allah ya faɗa ya ce sun yi, kuma ya ce ya yafe. A yaƙin Uhud sun yi kusakurai, sai da Allah ya koro ba da abin da ya faru, kun yi kaza, kun yi kaza, ya ce wa laqad afa anhu, ni Allah ne kuka yafi yi ma kuma na yafi muku. Wallahu du fadlin alal mu'min. Shi yasa ya ce falalarsa tana da yawa akan waɗannan ainihin wato masu imani. Wannan shine da haka haƙƙin sahabban annabi san su, sannan jibinta su, sannan mu kame baki akan abin da ya gudana tsakanin su na ainihin wato saɓani. Kamar yadda wato ɗaya daga cikin sarakuna a nan ƙasan ya yi magana, ya ce ƙasar nan ta ginu akan bin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Akwai littafin da na so in zo da shi, na manta garin sauri. Wannan littafi ne da Sheikh Usman Dan Fodi ya rubuta, shi yasa na zo da shi. Na san ana samun littafin Ittiba'us Sunna, gashi ta'alif Sheikh Usman bin Fodi rahimahullahu ta'ala ya rubuta. Da ya tashi kawowa akan usul na ahli sunnati wal jama'a, sai ya ce wa min tawqirihi sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin girmama annabi birrihi, wato girmama shi annabin, wa birri alihi, da kuma girmama mutanen gidan shi, wa zurriyatihi, da kuma ainihin wato zuriyar annabi, wa ummahatil mu'minina, da kuma iyayen mu'mini. Yanzu zaka iya samun mutum yana da'awar musulmi ne shi, mumini ne shi, amma yana buɗe baki ya zagi matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce wannan ƙasar bata ginu akan zagin sahabban annabi ba da zagin matan annabi. Kama khassa alaihi salatu alaihi salam wa salakahu salafus salih, kamar yadda ya keɓance wannan wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan, kuma magabata na gari akan wannan suka tafi. Sai ya ce Allah ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlil baiti, wa qala ta'ala, Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. Sai ya ce wa min tawqirihi, yana daga cikin mutunta annabi, wa birrihi, da girmama shi, in ji Shehu Usman Dan Fodiyo. Sai yake tawqiru ashabihi, girmama sahabban annabi, wa birruhum, da kuma ainihin wato mutunta su, wa ma'arifatu haqqihim, da sanin haƙƙin su. Da haka in dai kana da imani, daga yanzu kowa ya kamata ya sani yana daga cikin girmama annabi, sahabbai na da haƙƙi akan mu, ya kamata mu san haƙƙin kowa. Wal iktida'u bihim, da kuma koyi da su, wa husnul sana'i alaihim, da kuma kyakkyawan yabo akan su sahabban, ba zagi ba. Wal istighfaru lahum, da kuma neman masa gafara. Wal imsaku amma shajara bainahum, da kamewa akan abin da ya gudana tsakanin sahabban na saɓani. Wa ma'adatu, da kuma gaba, in ji Shehu Usman Dan Fodiyo, man adahum, duk wanda ya gaba da sahabban annabi.
Sai yake cewa walittirabu an ikbarul mu'arrikhin, da watsi akan abin da masu tarihi ke ruwaitowa na batanci akan sahaban annabi, wa jahalatul ruwati, da kuma jahilai masu ruwaya, al-mubtadi'in, yan bid'a, alqadihin fi ahadin minhum. Duk wanda kaga ya sauƙi ɗaya daga cikin sahabban annabi, in ji Shehu, ya ce dan bid'a ne. Yace qala Allah ta'ala, Allah ya ce Muhammadu Rasulullah walladina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum ila akhir sura. Sannan ya ce wa qala ta'ala, Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Yace Allah ya ce rijal min al-mu'minin rijal. To wancan littafin na san masu saurare suna sauraron mu da yayi, wato Tahqiqul Isma sunan littafin kenan, li jami'i tabaqat hadhihi al-umma. Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, ya faɗa, ya ce a wannan littafin nashi Tahqiqul Isma, ya ce duk mutumin da yake zagin sahabban annabi, ya ce kafiri ne, wanda ma yi shakka akan kafircin shi kafiri ne. Littafin yana nan ana sayarwa a kasuwa, mutane su je su nema. Ba mu muka faɗa ba, Shehu ne ya faɗa, ya ce mai zagin sahabban annabi, ya ce kafiri ne. Idan kana shakka akan kafircin shi, in ji Shehu, ya ce kai ma kafiri ne. Saboda ba yadda za a yi mutumin da Allah ya yabe shi ya ce mutumin kirki ne, ka zo kuma ka akasa ka ce kana neman zaman lafiya, bai taɓa yiwuwa kuwa. Wannan maganar shi Usman Dan Fodio ya faɗe ta a littafin shi Ya Usunna, saboda haka a je a duba. Da haka ahli sunna abin da suke kai na addini shine girmama mutanen gidan annabi da kuma girmama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasu bayanan za su ba insha Allah.
To Allah ya saka alkhairi a Sheikh Musa Yusuf a Asadus Sunnah. Jama'a masu kallon mu da sauran mu, mun saurari karatu daga bakin a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah daga nan cikin garin Kaduna, wanda ya mana karatu dangane da abin da ya shafi matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wannan al'umma tamu. Muna ma malam godiya da wannan karatu, Allah ya saka da alkhairi. Kuma duk wanda ya biyo malam tun daga farkon karatunsa, lalle ya fitar da kowace gaba da ya kamata ya fitar, an banda waɗanda suka ba samu shiga ba saboda ƙarancin lokaci kamar yadda ya faɗa, waɗanda kuma watakila cikin sauran bayanan da zai yi wajen amsa tambayoyi ya samu ya shigar da wasu bayanan da ba su samu shiga ba. A kan makala, kafin buɗe layuka, akwai wasu 'yan tambayoyi da nake da buƙata na yi su kafin a bar mutane su yi nasu tambayoyin. Wasu lokuta bayanan da kai sun rabu kashi uku kamar da wasu suke faɗa. Akwai hujjoji da ka kawo na ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma, wasu kuma hadisai ne na Annabi alaihi salatu wassalam, wasu kuma tarihi ne. Abin da ya shafi ayoyi na Alkur'ani, yawanci mutane sukan yadda da su kai tsaye, amma abin da ya shafi hadisai, za ga hadisi ya kawo wata magana mai mahimmanci kwarai-kwarai da gaske, amma wani sai ya shakku ko ya kore hadisin ma gaba ɗaya. Akan makallahu, menene hukuncin mutanen da ba sa yarda da, ko duk musulmin da bai yarda da hadisi ba, musamman hadisan da suke da alaka da darajar sahabban Annabi alaihi salatu wasalam, ya kore su ko ya kore ingancin su, shi kuma ya matsayinsa ga addinin musulunci?
Imam Sudi ya rubuta littafi ya sa masa suna Miftahul Janna fil Ihtijaji bis Sunna. Masu inkarin hadisan annabi sun kasu gida biyu.
Na'am.
Akwai wanda suke inkarin ba'adi, ko su ce duk hadisin daidai da Qur'ani sun ɗauka, wanda yake karo da Qur'ani kuma sun yi watsi da shi.
Na'am.
Wasu kuma ma ba su yadda da hadisan gabaki ɗaya ba. To kin yadda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan malamai na ƙirga shi a matsayin kafirci.
Na'am. Na'am.
Dan shi annabin shine mai bayanin Qur'ani da maganganunsa ko aikinsa, ko kuma a yi abu a gabansa ya tabbatar da shi a matsayin addini. To sai mutum ya ce bai yadda ba. Kaga kai tsaye annabin da Allah ya ba lasisin ya bayanin addini, shi yana da iko ya bayani, amma annaban da aka turo bai isa ya bayani ba. Sai dai ya zo ya ba mutane gundanin Qur'ani ya tilawa ya tafi, bai da ikon ya ce komai akan Qur'ani.
Na'am.
Ka kuma ba zai ba. An fahimta ai. Da haka malamai sun ƙirga wannan yana daga cikin abin da ke fitar da mutum musulunci, inkarin abin da ya tabbata daga annabi ya faɗa. In ka ce wai saboda baka yarda da hadisi ba, saboda ana samun hadisi da ibi ko kara, to a kuɗi ba ana samun jibo ba, akwai mai kyau ba?
Kuma yana aiki.
Kuma yana aiki. Saboda nan magana ce ta kuɗi kake ƙoƙarin ka san ka'idojin da duk sanda aka zo da kuɗi da buka gane dan kar a cuce ka, sai hadisi ne. Ba za ka yi ƙoƙarin ka tashi ka nemi karatu ba, ka san ka'idojin da hadisi yake zama karɓaɓɓe ko wanda ba karɓaɓɓe ba. Wannan shine abin da ya kamata ka yi.
To a akan makallahu wasu kila su ce to malam yayi karatu amma bai taɓo, duk da dai kamar yadda muka yi shimfiɗa akwai rashin lokaci, malam bai taɓo darajar matan manzo ba sallallahu alaihi wasallam, ko da ɗaya biyu daga cikin su.
Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Qur'ani ya faɗa su iyaye ne na duk wajen wanda yake da imani.
Na'am.
Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, sai ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. In dai kana da imani, matar annabi babarka ce.
Na'am.
Balma alfarma da daraja da matar annaba take da shi a gurin Allah babarka ba ta da shi. To shi yasa wannan yasa zaka ga Allah madaukakin sarki da ya tashi masu jinjina ce masu ya nisa annabi, ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba daidai kuke da sauran matan duniya ba. In dai kuna jin tsoron Allah, kar ku kaza, kar ku kaza, kar ku kaza. Aka kawo ainihin wato dokoki. Da ya zo magana akan Nana Aisha, duk inda ka ga a Qur'ani mafi yawanci Allah subhanahu wata'ala ya makansa tasbihi, to an jingina masa an ce yana da ɗani. Amma saboda girman abin da aka jingina mana na Aisha, da Allah madaukakin sarki ya tafi sai da yake subhanaka haza buhtanun azim. Allah tsarki ya tabbata gare ka, wannan kirkiren ƙarya ne aka yi mana na Aisha. Dan Allah ya barrantar da ita sai da aka saukar da ayoyi ɗaya har guda 18 Allah yana tsarkake ta. Yana daga cikin dalilan da ke nuna duk wanda kaga ya taɓa mutuncin Nana Aisha ba mumini ba ne, ba musulmi ba ne. Allah bai daina magana ba sai da ya ce ya izakum Allah, Allah yana muku wa'azi, an ta'udu li mislihi abadan, kar ku sake koma akan kwatankwacin irin wannan aikin na taɓa mutuncin matar annabi. Amma fa a yaushe ya ce in kuntum mu'minina, in dai kuna da imani kar ku koma. Amma in mutum bai da imani zai koma. Ita ce kai ka'idar. In kana da imani zaka hannu, amma daga lokacin da baka hannu baka koma, to alama ne baka da wani tasararan ainihin wato imani. Matar da aka taɓa mutuncinta Allah ya saukar da ayoyi guda 18 yana tsarkake ta, har yau wasu ba su yadda ba cewa mutum ne kirkici. Kai balman hasali akwai wanda a cikin aƙidinsu a littattafansu da Nana Aisha da Nana Hafsa su suka kashe manzon Allah, su suka sama annabi pozin ya ce ya mutu. Shi yasa a gudanar da munasabobi da dama nake faɗa, nake cewa Allah yadda ya faɗa ya ce kutilal kharrasun, an tsine makaryata, to duk makaryaci Allah ya tsine ne, kuma Allah ka tsine ma duk wanda ya karyata littafin shi. Allah ya ce ma annabi ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fa ma ballagta risalatahu, sai ce wallahu ya asimuka minan nas. Allah zai kare ka daga mutane. Shin Aisha da Hafsa suna daga cikin annasu ko ba sa daga ciki? Idan Nana Aisha da Hafsa suna daga cikin annasu, sannan Allah ya bari suka ba annabi pozin ya ci ya mutu, ina maganan kariyar da ya ce zai ba annabi? In wancan abin ya tabbata sun ba annabin guba ya ci ya mutu, to kariyar da Allah ya ce zai ba annabin ƙarya ne. Kuma kaga wanda ya karyata littafin Allah ya shiga uku. Sannan Nana Hafsa, dan wa'annan guda biyun su aka fa zagi, amma duk gurin mutumin da yake da imani wajibi ne akan shi girman matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nana Hafsa saɓani suka samu irin na mata da miji tsakaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya sake ta, a daren da annabi ya sake ta, yana sakin ta sai ga mala'ika Jibril ya zo ya tsaya gaban annabi, ya ce Allah ne ya turo ni, ya ce a faɗa maka sakin da aka yi mana na Hafsa bai yadda ba. Allah fa da kanshi Malam Abraham ya turo Aminu a sama, ya zo wajen Aminu na ƙasa, ya faɗa mai sakin da aka yi mana na Hafsa bai yadda ba.
Na biyu, ya Amurka an taruddaha, Allah yana baka umarni sai an dawo da ita, saboda fa innaha sawwama. Na Hafsa tana azumin nafila da rana, kawwama, tana tashi ta kiyamul laili da daddare. Sannan wa kana zawjatuka fil janna, matarka ce a gidan aljanna. Shi yasa idan za a yi alfahari da miji a duk duniya, babu wanda za su yi alfahari da miji kamar matan manzon Allah dan babu wanda mijinsu ya kai nasu.
sallallahu alaihi wasallam,
Idan kuma za a yi alfahari da 'ya'ya ne, babu wanda za su yi alfahari da 'ya'ya kamar 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka taɓa mutuncin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman na Aisha, yana daga cikin abin da malamai suke ƙirga shi. Duk wanda ya jefa na Aisha da abin da Allah ya barrantar da ita a kan shi, ya saukar da ayi guda 19, 18 a kan ta, wannan yana nuna ba musulmi ba ne. Shi yasa ya koma kan wacce ainihin wato ɗabi'a. Da haka matan manzon Allah matansa ne a duniya kuma matansa ne a lahira. Kamar yadda abokan annabi, musamman Abubakar da Umar, abokansa ne a duniya, abokansa ne a lahira. Shi yasa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, bayan Umar ya mutu, ya zo ya tsaya yana cikin wato a waje lokacin da za a yi mai sallah, kawai sai da an taɓa bayan shi, yana waiguwa sai ga Abdullahi dan Abbas ne. Ali bin Abi Talib ya ce wallahi ba wani mutum yanzu a duran ƙasa da nake so in haɗe ga Allah subhanahu wata'ala da irin aikin da yi kamar Umar. Ya ce domin ni na ji annabi ya faɗa sau da yawa, zai ce na fita ni da Abubakar da Umar, mun shiga ni da Abubakar da Umar, mun ci ni da Abubakar da Umar, mun yi kaza ni da Abubakar da Umar. Don mutane su gane wannan abun ba fa wasa ba ne fa. Allah ya kulla alaƙar suka rayu a duniya a tare, sannan suka tafi rayuwa ta barzakiyya, ta barzaku. Ga Abubakar, ga Usman, ga annabi. Duk musulmin duniya idan sun ji haka suke gani a Madina, ga annabin, ga Abubakar, ga Umar. Saboda haka Allah yake so su tashi su je gaban shi su tsaya, ga annabin, ga Abubakar, ga Umar. Da haka in dai a wannan addini ne namu na musulunci da Allah ya turo annaba da shi, to dole za ka samu akwai mutunta sahabban annabi. Daga lokacin da kaga da sunan addini ana zagin sahabban annabi, ana tuhumar su, ana cin mutuncin su, to ba magana bace ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Masu aqida ta zagin sahabban annabi musulmi, a cikin abin da malamai suka tattauna, annabi ya rasu ya koma zuwa ga Allah, ya bar sahabbai wanda adadin su ya kai mutum wajen 115,000, 100,000 da wajen 15,000. Amma wa'annan sahabban na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai su suka ce a'a, ai annabi ya koma zuwa ga Allah, gabaki ɗaya sahabbai da ya rasu sun yi ridda, wanda suka rage a musulunci ba su wuce mutum 9 ba. Kuma cikin wanda suka kafirta akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, sannan akwai Nana Aisha, akwai Hafsa, cikin wanda suka kafirta suka ridda bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To irin waɗannan miyagun aƙidu na zagin sahabban annabi da zagin matan annabi, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tsare duk musulmi da ainihin wato waɗannan aƙidu. Allah madaukakin sarki ya mana tawfiki.
Amin. Allah ya saka alkhairi akan makallahu. Kamar kila zan iya jefa tambaya ta ƙarshe kafin buɗe layi. Akan makallahu, wasu lokuta farkon karatunka ka kawo aya da take cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Cewa Annabi alaihi salatu wassalam baya yin magana da san ransa sai dai ta hanyar wahayi. Sannan kuma ka kawo bayanin cewa cikin sahabban nan akwai waɗanda Allah ya masa ya ma Annabi alaihi salatu wassalam wahayin ya gaya musu tun suna duniya cewa su ɗan aljanna ne. Sai kuma gashi suna daga cikin waɗanda wasu mutane ke kafirtawa. To akan makallawo, me hukuncin mutumin da ya kafirta wanda Allah ya bashi aljanna?
Maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa idan ɗaya daga cikin ku ya ce ma ɗaya ya kafir, to faqad ba a biha ahaduhum, ta koma ma ɗaya. Shi yasa ai duk wanda kaga ya ɗauki kalman kafirci ya jefa musu, to daga ƙarshe zaka ga shi sai ya zama kafirin ai. Eh, itibaru ma su ya kunu, ko yanzu bai zama ba, to wallahi nan gaba sai ya zama ba. Don ba yadda za a yi wanda bai yadda da musuluncin wanda Allah ya yadda da musuluncin shi ba, kai kuma ka zama musulmi. Dan kana zama musulmi ne in ka yadda da abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Yanzu wani fa Cikin masu irin wannan aƙidun da aka ce mai akwai aya fa a Ƙur'ani, Allah ya ce matan annabin nan iyayen masu imani ne. Ya ce da gaske akwai ayar a Ƙur'ani? Aka ce mai da gaske akwai. Ya ce to shi kuma a ɗauko Ƙur'ani a buɗo ayar a karanta. In aka ɗauko Ƙur'ani aka buɗo ayar aka karanta, wallahi tallahi shi kuma daga ranar ya bar wannan abu. Bai sani ba da bai sani ba, aka zo aka jefa shi saboda jahilcin da ake yaudara ake amfani da shi. Da haka ya zama wajibi akan mutane din da ake karatu na aƙida su tashi dinga zuwa karatu. Ba a gane addini ta hanyar siyasar duniya, rikicin Amerika da Saudiya da Ingila, wani nan ne ya mayar nan ne inda zai koyi aƙida, kuma ba a yi ma addinin musulunci haka.
An nuna masa ayar?
An nuna mai.
Ya kuma bar.
Ya kuma bari tunda ya yi rantsuwa da Allah ya ce zai bari. An nuna mai. Amma shi bai ma ɗauka ce akwai inda Allah ya ce matan annabi iyayen masu imani ba, bai ma ɗauki haka ba.
To Allah ya sauke. Jama'a masu kallon mu da sauran mu, shirin majalisin malamai ne yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na DITV da kuma Alheri Radio. Muna kuma tare ne da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah daga nan jihar Kaduna, wanda ya mana karatu kan abin da ya shafi matsayin sahabbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wannan al'umma tamu, wato wannan al'umma ta Annabi alaihi salatu wassalam. Ga lambobin da za a iya yin amfani da su wajen bugowa a yi malam tambaya kan abin da kila ba a kai ga ganiya ba, ko kuma abin da ake neman malam ya karin bayani ƙarƙashin wannan maudu'i da ya mana karatu a kai. Ana iya laliban mu a 08145687335 ko kuma 08103758912. Lambobin su ne 081 45 68 7335 da kuma 081 03 75 8912. Sai kuma lambar da mata suke amfani da ita, ita ce 08079238102, 08079238102. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam ba mu jinka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salam.
Na'am, da muke magana?
Muna magana da Fatima daga Malali.
To me tambayar ki? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da muke magana? Malam kana jin mu? Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da muke magana?
Muna magana da Ibrahim Abu Fadila daga cikin.
To Malam Ibrahim, muna jin ka.
Ina wa Malam Musa barka da zuwa.
Na'am.
Ina amsa.
Allah ya saka mai da alheri game da wannan dama da ake yi.
Amin.
Hukumar ake da Ubangijin Allah ya gana mana da su.
Amin, amin.
Sannan kuma muna son ƙarin bayani, akwai wani abu shi ma da maza suna kira a kai wani mutu'a. Ne bambancin sa da zina?
Na'am.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
To amin, amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Alaikum salam.
Na'am, da muke magana?
Ina magana da Aisha daga Farko.
Me tambayar ki?
Ina tambaya ne, malam, ya kamata mutum ko da ka ɗan abin nan kana tare da ƙawa ne haka.
Na'am, ina jin ki.
Mutum yana tare da ƙawa ne haka, to yana ɗan janye mata, da farko bai san tana cin aƙidar ba. To sai yana ɗan janye mata, yana Nan ba to ya kamata mutum kwata-kwata ya rabu da ita ne ko kuwa?
Malam zai amsa miki insha Allah. To mun gode. Assalamu alaikum. A rage rediyo ko TV.
Alaikum assalam.
Da wa muke magana?
Abubakar ne.
Abubakar, muna jin ka Abubakar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Abdulrahman, barka da ƙoƙari.
Na'am, barka dai.
To da mai gabatar da kai da kake gabatar da shirin da mai ɗaukar nauyin da malam da ya tako, Allah saka da alkhairi.
Amin amin, mun gode.
Sunana Kabiru mai biro yan daɗi.
Na'am Malam Kabiru.
Eh to malam, a cikin wa'annan bayan Allah da ka faɗi akwai mumunai, akwai salihai, akwai shashidai, akwai take tara malam. Wai a cikin su wa'annan akwai kun musulmai. Wai a cikin wa'annan bayan Allah wanne ne manya? Da fatan malam kun fahimta tambaya ta.
Tsakanin wa da wa kace?
Tsakanin mumunai da salihai da shashidai da waliyai. Wai a ciki wa'anne ne manya-manya?
Na'am.
Da fatan kun fahimta tambaya ta malam.
Eh, na fahimta.
Hello?
Na fahimta Malam Kabiru.
Wato Allah kai mu baɗi malam sai baɗi.
Amin Malam To mun gode Malam Kabiru.
Allah kai baɗi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina malam barka da.
Na'am, da muke magana?
Sunana Hanafiya.
Na'am?
Sunana Hanafiya.
Hannatu?
Hanafiya.
Hannafiya, muna jin ki, me tambayar ki Hannafiya?
Yawa, tambaya na anan shine lokacin muna makaranta malam akwai wani malamin mu haka da ya ke koyar da mu su hadisai duk Bulugul Maram, Muktar hadisin Nabawiya. To daga baya sai muka samu labarin cewa wai ya zama ɗan alƙur'ani. To abin da ban gane ba a nan wurin shine duk wannan da ya koya mana hadisan an kare ya kare ta kenan ko a'a ban gane ko me alƙur'ani ba.
To a taƙaice dai malam muke bayanin me yake nufi da alƙur'ani ko?
Yawwa, ko menene eh.
To ina jin shine abin da ya kamata mu ɗauka. Malam zai miki bayani insha Allah. To mun gode.
Allah bai da gida malam lafiya.
To amin amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Allah gafarta malam, barka da dare.
Yau barka dai.
Kuma ina wa babban malami barka da zuwa wannan fili mai albarka, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin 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 amin.
Kamar dai kullum yadda ake ta addu'a Allah subhanahu wataala ya saka wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri. Kuma Allah ya mai da abubuwan da yake ɗauka Allah mai mai da shi.
Amin amin.
Kuma shi kashi malam da ya takakkiya ya zo wannan fili, Allah mai da shi gida lafiya.
Amin amin.
Sunana Alhaji Musa Garo mai rediyo da rikoda a kasuwar Kawo.
Na'am.
To ana gafata malam, akwai wani abu da ya bani mamaki kuma ya bani takaici kuma ya kona mani na kasa bacci a ranar.
Na'am.
Gaskiya malam wannan abu ya tayar min da hankali sosai ƙwarai da gaske. Saboda wanda ake da'awa cewa musulmi ne. Ni ina kwance wannan kamar ina fatan Allah ya sa in ga annabi ko yadda ake wannan. Abu tambayar da nake so a dunkule. Allah gafata malam, menene laifin Muawiya, menene laifin Yazidu?
To.
Ina fatan malam ya bai tambaya ta domin zagin da wasu an mai kuma na leko na ga mai zagin nan mai da'awar musulunci ne. Menene laifin waɗannan mutane bayan Allah nan guda biyu sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Malam zai
Ina fatan za a tashi lafiya. Malam Allah kai gida lafiya.
To amin amin, mun gode Alhaji Musa. Assalamu alaikum. Na'am, da muke magana?
Daga bakin ruwa.
Na'am?
Daga Rabi ne daga bakin ruwa.
To muna jin ki, tambayar ki.
Ina ma malam barka da zuwa.
Na'am.
Ina tambaya ne dan Allah malam, wayannan masu wannan aƙida ya kamata in ka haɗu da su kai musu sallama?
Na'am, malam zai amsa miki insha
Irin na musulunci.
Na'am.
Sai an jima.
To mun gode. Amin amin. Akramaka Allah, Malam Ibrahim ya ce shi tambaya yake da ita, ya ce akwai wani abu da ake kiransa mutu'a. Menene mutu'a ko mecece mutu'a, sannan me ya raba mutu'a da zina?
A gara ma zina da mutu'a.
Na'am.
Wannan shine abin da yan boko ke ce masa temporary marriage.
Na'am.
Auren wucin gadi.
Na'am.
A farko ya halatta a musulunci, daga baya haramta, kamar yadda da a musulunci ake shan giya. Nassin Qur'ani ya zo ya haramta.
Na'am.
Mun yi bayani a ƙarshen tafsirin mana suratu Ali Imran bana, wanda suke biye da mu. Ayar da suke hujja da ita wajen halaccin auren mutu'a ita ce fa mastamta'atun bihi minhunna fa atuhunna ujurahunna. Ayar kwata-kwata duk da an samu wasu sun faɗi cewa ana magana auren mutu'a ne, amma ba magana auren mutu'a ba ne, saboda akwai abin da ake ce masa siyaki, shine abin da ya zo kafin aya da abin da ya zo bayan ta. Shi yake nuna maka a tsakiyar me ake magana. Kamar rikicin da ake yi ne da su akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda an ce inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum ar-rijsa, suka ce tunda aka ce ankum wai matan annabi ba sa ciki, da an ce an kunna ne shine matan annabi ke ciki. To akwai abin da yake ciki siyaki, me kafin ayar da bayan ayar, dan Allah sai da ya ce wa qarna fi buyutikunna, kenan wannan buyuti din ne Allah ya ce li yuzhiba ankum ar-rijsa Ahlul Baiti. Shi yasa ci gaban sai ya ce wa zakurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi. Sun ce matan annabi ba sa ciki saboda mata ne, an ce an kum, amma kuma suka yarda na Fatima mace ce kuma tana ciki, amma ita bata bata ba saboda renin wayo. To wannan matsalar dan uwa mun tattauna ta a guraren karatuttuka daban-daban, saboda a cikin auren mutu'a akwai abubuwa na fasadi da yawa da suke faruwa. Kawai aure ne za a yi ba izinin waliyai ba komai, da kai da yarinya za ku shirya, in aka samu al'ijabu wal qabul, aka samu sadaki ko naira 20 ne ko nawa ne, shikenan. Kuma sannan idan ta haifi da ba ɗanta ba ɗanka ba ne, ɗanta ne. Sannan aure ba ciyarwa ba shayarwa ba komai, kawai manufar auren shine ka kwanta da mace, duk wata ɗawainiya ta aure babu. Sannan suka zo suka ƙirƙiri hadisai na ƙarya suka ba shi falala ta auren sama da aure ma na hakika. Wannan ba lokacin da za mu tattauna wannan ba ne, yana buƙatar lokaci ne mai zaman kanshi don tattauna wannan matsala.
Na'am. To Aisha daga Bariko ta ce akan makallahu, ya halatta mace ta kawa da wacce take da aƙida ta zagin sahabbai?
Ta yi ƙoƙari ta fitar da ita ne daga cikin aƙidin ta hanyar karatu. Yana daga cikin abin da wasu matan ba sa saukewa na wajibin da ke kansu. Yadda ya zama akwai wajibi akan maza su yi da'awa, to akan wajibcin maza mata su tashi su karantar da mata 'yan uwansu. Duk wacce aka saka ta cikin wannan aƙida zaka ga wataƙila wani dalili daga cikin dalilai aka ribata aka tura ta cikin aƙidar. To ke ki ba da gudunmawa na ta faɗa wani yanayi, ki ƙoƙari ki tsamo ta daga ciki. Wannan kuma ba zai yiwu ba, dole sai kun tashi kun yi karatu, kun san abin da kuke yi, sannan za ku iya tattaunawa da su yadda za ka iya ciro mutum daga halin da ya faɗa.
Wannan shi an sun haɗu da ita za ta iya mata sallama?
Za ta iya mata sallama.
Kamar yadda Rabi take magana.
Kamar yadda ke magana, za ta iya mata sallama da ƙoƙarin nuna mata abin da take cewa ba daidai ba ne, kuskure ne saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. Ko ta nemo kaset ɗin wani malami da ta ga an yi akan irin waɗannan masail ɗin, ta ba ta ce gashi ta je ta ji. In ta ji sai su tattauna. Ta hanyar tattaunawa ne za ta gane ta ji kaset ɗin ko bata ji ba, ta kalla ko bata kalla ba, me fahimta ta. Don wannan yana daga cikin hanyoyin da ya kamata a yi. Da haka in mutum yana kan irin wannan aƙidar, mataki uku ake ɗauka. Mataki na farko, yaya za a yi a cire shi daga ciki? Wanda bai shiga ba, yaya za a yi a cire shi kar ya shiga? Wanda kuma ya shiga, dole ka dinga zuwa masa da abubuwan da ba zai iya ba da amsa a kansu ba. Tambayoyi ga sanan da yawa. To ke da kika zo kika shiga wannan aƙidar, to kaza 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 kaza, yanzu Ga tambaya, za ta je ta gama yawon ta, ba wanda ya isa ba ta amsa wannan tambayar. In ta dawo, wannan abin ya riga ya zama mata matsala. Dole yadda ya zama akwai wajibi akan mata su san aƙida, akan maza su karatun aƙida, haka wajibi ne akan mata su karatun aƙida. Dan ka lura na daga cikin wanda fitina take kai su tabaru saboda rashin sanin aƙida. Wannan shine.
To alhamdulillah. Kabiru mai biro ya ce mumini ko muminai, shahidai, salihai, waliyai, cikin su waye babba?
Ba mu ambaci wannan a cikin bayanin mu ba, ya dai shigo da shi ne kan. Amma abinda aya ta jero, ta fara ambatan annaba, wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, sune amjin farko, was-siddiqina sune aji nabi a gurin daraja a gurin Allah, wa shuhada, sannan sai kuma shahidai, was salihina, sannan sai raguwar mutanen kirki, wa hasuna ulaika ainihin wato rafiqa. Ita kuma kalman wali abinda take nufi shine masoyan Allah. Shi kuma ana zama waliyi ne da abu guda biyu kawai, al-imanu wat taqwa. Don duk duniya babu wanda zai maka bayani sama da bayanin Allah subhanahu wata'ala. Da haka da ya ce ala, ku saurara, ya kawo kalimatu tambihin wastiftahi, sai ce inna awliya Allahi, lallai waliyan Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai ya ce alladhina amanu wa kanu yattaqun, wanda suke imani sannan suke da jin tsoron Allah, su ne waliyan Allah. Sai dai a wajen imanin da taqawan ai wani yana sama da wani ai. To gwargwadon imanin ka da taqawarka, gwargwadon wilayar ka a gurin Allah subhanahu wata'ala. Dan yanzu ko muna da imani a wannan zamanin da taqwa, ai ba za mu haɗa imanin mu da taqawar mu ba irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine ainihin wato waliyantaka. Dan haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yace man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan. Duk wanda yake mumini ne yana jin tsoron Allah, to wali ne na Allah subhanahu wata'ala. Da haka babin imani da taqwa, gwargwadon yadda mutum ya fi ka imani da kiyaye dokar Allah, to gwargwadon yadda ya fi ka zama wali a gurin Allah.
Hanafiya ta ce a kar makallahu kai mata, tana roƙon malai mata bayani akan suwaye Qur'aniyun.
Qur'aniyun nisba ne zuwa ga Qur'ani, mutanen da ba su yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, wanda su ma yanzu Allah ya haɗa su da rigingimu da saɓani wanda ke tsakaninsu. Wani zaka ga sallah raka'a ɗaya yake yi, wani in ya fara yi sai ya gaji, saboda da zai kace ɗan ƙwaya, in ya fara jera sallah sai ya gaji, saboda ba a yadda ta ce ga adadin da za a ainihin wato yi. Da haka a taƙaice su kansu masu ƙur'ani zalla akwai matsalolin da in ka bujuro musu da su ba za su iya baka amsa ba. Yanzu kamar misali aski, idan ka ɗauki aski da maza ke yi, in dai ba lokacin aikin hajji ba ne, duk wanda ya aski to ya aiki da sunnar Manzon Allah ne. Saboda Allah maɗaukakin sarki hana askin aski ma yi, yace kar a yi shi sai a gurin aikin hajji. Ba cewa wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla ba. Sannan yace laqad sadaqa Allahu rasulahu, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulanna al-masjid al-harama. Amma zaka ga mutum yana musun hadisan annabi, gashi kuma ya yi aski ya gyaran fuska, kuma ba lokacin aikin hajji ba, kuma ga Qur'ani ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadimi mahilla. Maganan kaciya da ake yi magana ce ta sunnar Manzon Allah. Babu inda Qur'ani izo 60 sura 114 aya 6000 da yan kai da ta ce ai kaciya. To amma mutum sai zo ya musa sunnar annabi a aikace, a musance a baki, amma a aikace ya daji mai sai na aiki da ita. Cikin masu irin wannan musun na basu yadda da sunnar annabi ba, dan renin wayo masallatan su zaka ci ka jama'a ana kiran sallah a masallacin, kuma duk wanda ka ɗauko Qur'ani ka buɗe mai kace ya nuna ma ina kiran sallah yake, ya san babu. Amma saboda son zuciya haka zaka ga ana yi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan ita ma gaba ce mai faɗi, mu je na gaba.
Alhaji Musa Garo ya ce a taƙaice tambayarsa ya ce menene laifin Muawiya da kuma Yazid?
A na farko gyaran da nake so umma shi Alhaji Musa mai sai daga rediyo da rikoda, Yazid bin Muawiya ba sahabi bane, tabi'i ne, bal ma bai daga cikin tabi'un bi Isa ne. Kawai abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Minhajus Sunna, sarki ne daga cikin sarakuna musulmi da ya mulki. Amma Muawiya dan Abu Sufyan shine sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laifin Muawiya saboda sun yi saɓani da Ali bin Abi Talib.
Kuma mu a gurinmu a rikicin da aka yi tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya radiyallahu anhu, Sayyidina Ali bin Abi Talib ya fi Muawiya gaskiya. Wannan matsala ce ta tarihi doguwa, kowa ya san abin da ya faru. Abdullahi bin Saba'i, wani Bayahudi ɗan ƙasar Yaman, ya zo ya amfani da 'yan ƙauye. Shi yasa masu irin wannan aƙidar, idan ka lura zaka ga irin strategy ɗinsu na saka mutane zuwa ga aƙidar, irin strategy ɗin da Abdullahi bin Ubay, wannan bin Abdullahi bin Saba'i ya kawo. Ya zo ya ɗaiɗaiwa mutane daga Iraki da Misra, suka zo suka yi attacking ɗin Sayyidina Usman yana shugaban musulmi. Wajen kwana 40 aka hana shi fitowa sallah, aka tsare shi da azumi a bakin shi, aka zo aka kwantar da shi aka yanka shi, Sayyidina Usman. Wannan dalilin shi kuma Muawiya yana gwamna a Sham. Muawiya bai taɓa rikici da Ali bin Abi Talib ba a matsayin wai shi ya cancanta ya shugabanci al'umma bayan rasu Usman. Yana rikici ne akan cewa wanda suka je suka kashe Usman da sunan su magoya bayan Ali bin Abi Talib ne. Ba zai yi masa mubaya'a ba sai idan Ali bin Abi Talib ya kama su ya hukunta su, sannan sai ya masa mubaya'a. Shi kuma Ali bin Abi Talib yana cewa ka yi min mubaya'a, sannan ni kuma sannan sai in hukunta wanda suka zo da sunana suka kashe wannan Usman bin Affan. Akan wannan ne rikici ya faru, ba matsala ba ce ta aƙida. Har a cikin littafin Nahjul Balaga abin da Ali bin Abi Talib ya faɗa, ya ce mutanen Sham su Mu'awiya ba ma neman su ƙara imani da Allah kamar yadda ba sa neman su ƙara imani da Allah. Ya ce mu addinin mu ɗaya ne, Allah ɗaya muke bauta. Ya ce sai abin da muka yi saɓani da mu da su akan jinin Usman. Shi kuma sayyidina Mu'awiya ya kafa hujja da ayan Qur'ani ne, Allah yake faɗi cewa wato wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi. Yace Allah ya ce wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Yace shi ɗan uwan Usman ne an kashe, kuma yana da haƙƙi ya bi jinin Usman. Akan wannan ne rikici ya faru. Rikicin tun kafin ya faru, Qur'ani sai da ya ishara cewa zai faru, yace wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, idan an samu wani ɓangare daga cikin masu imani suna faɗa da junansu, ku wanda ba ku shiga rigima ba, Allah ya ce fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakaninsu. Wannan yasa Hassan dan Ali bin Abi Talib kafin ya rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya nuna Hassan, yace ibni hadha sayyidu, wannan dan nawa shugaba ne, kuma la'alla Allah an yusliha bihi bayna fi'atayn min almuslimina, tabbas Allah zai sulhu da wannan yaron na tsakanin ɓangarori guda biyu na musulmai masu faɗa da juna. Shi yasa da Hassan ya zo bayan rasuwan Ali bin Abi Talib ya zama shine shugaba, ya hau kujeran Ali bin Abi Talib. Wannan sulhun da annabi ya faɗi cewa za a yi da shi kuma ya yi tanazuli, ya samu Mu'awiya sharaɗi, ya sauka daga kan shugabancin ya bashi. Wannan ya tabbata cewa Mu'awiya musulmi ne, mumini ne, mutumin kirki ne. Shi yasa Hassan dan Ali bin Abi Talib ya ɗauki shugabanci ya bashi. In ba haka ba, baka da wata hanya da zaka iya nemo wa Hassan mafita. Ya san Mu'awiya arne ne, ya san Mu'awiya munafiki ne, ya san Mu'awiya zindiki ne, amma ya ɗauki shugabancin al'umma ya bashi. Akwai wata matsala da za ta yadda da wannan? To shi yasa su masu wannan aƙidar yana daga cikin abin da suke ɓoye ma mutane ba sa fito da shi. Wallahi tallahi suna jin haushin Hassan dan Ali bin Abi Talib. Kuma mai saurare ya duba da kyau ya gani, idan suna abubuwan su kafin su kira Hassan sau ɗaya sai sun kira al-Imam Husaini sau dubu. A abubuwan su ma zaka ga Husainin suke rubutawa, ba sa rubuta Hassan ɗin, saboda wannan ɗaukar mulkin da ya ba Muawiya, to su a gurin su Hassan ya musu laifi. Amma ba za su iya fitowa ba su faɗa wa musulmin duniya ga fa abin da ke ƙasa. Amma a aikace kai ka san abin da yake tafiya kenan. Kafin su kira Husaini Hassan Husaini su Hassan so ɗaya, sai kaga sun kira al-Imam Husaini so dubu, saboda su a gurin su Husainin ne nasa, Hassan ba nasa ba ne. Wannan matsala ce ta tarihi. Hatta al-Imam Husaini, abin da yasa kaga mutanen ƙasar Farisa wato irin suna jingina kansu zuwa gare shi, saboda baiwar da aka kamo a zamanin Umar, Umar ya ɗauke ta ya ba al'imamu Husaini, ita ce ta haifi Ali Zainal Abidina. Saboda haka wasu abubuwa ne wanda in mutum ba ya yi karatu ba.
Ba zai iya fahimta shi ba. Shi yasa muke cewa inda kamar wannan matsalan da shi ya ɗauka cewa Muawiya ma wannan Yazid ma sahabi ne, kaga wannan alama ne na cewa akwai intabar nisa da gurin da ake yin karatu. In ana yin karatu babu yadda za a yi mutum ya ɗauka cewa Yazid ma sahabi ne. Yazid ba sahabi ba ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Shi me yasa ake zagi?
A to ba ma shi ba, Abubakar da Umar ma suke zagin su. In Abubakar da Umar ba su sha ba, wanda in an ce wai saboda matsalan kasan Husaini da ya faru ne, wanda mun sha yin lakcoci ko a bana mun suwa suka kashe Husaini hannu da hannu. Mun faɗa cewa a littattafan tarihi wanda ya jibinci nauyin kashe Husaini a Iraki shine Ubaidullahi bin Ziyad, wanda aka tura suka ciro kan Husaini wato Sinanu bin Anas an-Nakha'i da kuma Shamr bin Zuljawshan, su suka kama Imam Husaini hannu da hannu suka kashe shi. Kuma ka je ka bincika a tarihi waɗannan mutanen suwaye suka yi wannan aikin. Da wannan abu ne wanda ba lokacin shi, amma inda mutane na bibiyar karatuttukan da muke yi a gurare da dama, to duk irin waɗannan abubuwan zaka ga bai kamata a ce mutane sun jahilce su ba. Akwai wata matsala nake so in yi tambayi akan ta a garin nan. Akwai wata ɗabi'a da suke da shi, kuma dole masu karantarwa ne za su gyara ta. Ina shiga Kano in yi darasi. Idan kana karatu a Kano zaka ga daga mabambantan gurare in kana da darasi mutane za su taso, nisan guri bai hana su zuwa karatu. Amma nan garin suna da wata ɗabi'a, idan kana da darasi a nan layin, to 'yan nan layin in tsakaninka da wancan layin kana da darasi layi uku ne, to in nan layin ba za su zo darasin ka na nan ba. Saboda in kana karatu guri biyar za ka ga wanda suke zuwa nan karatun daban, wanda ke zuwa can daban, wanda ke zuwa can daban. Sai kaga kullum suna jiran ne wai sai dai ka ƙara rabuwa. In ka kasa gida biyar, to suna jiran ka ƙara rabuwa gida 10 ne. Kowa ya zauna a unguwar shi, ba zai tashi ya je inda ake karatu ba, yana jiran sai ka ci gaba da rabuwa ka zo ka sa musu karatu. Wannan yana daga cikin abin da ke haifar da irin waɗannan matsalolin. Allah ta'ala ya shirya da mu.
To amin amin. 08145687335 da kuma 08103758912. Waɗannan su ne lambobin da ake lalibin mu a ciki, sai kuma lambar mata 08079238102. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello.
Assalamu alaikum.
Hello.
Kana jin mu malam? Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da muke magana?
Saboda Allah barka da kuma wannan wuri mai tarin albarka.
Yawa, barka da yawa ke magana?
Sunana Lawal Waje da rediyo bakin masallacin unguwar ni da kuma ina malam barka zuwa wannan wuri mai tarin albarka, da fatan Allah ya mai da malam gida lafiya.
Amin amin.
Ina so malam da Allah ya yi jan hankali ga irin malaman na masu alfahari, su malamai ne amma suke cikin suna ta suna hasada su da su ga abokanan zamansu. Musamman za a ga mutum cewa ya san abin da Allah ya yi mai kyau, amma ya sani, amma sai ga mutum ya ga ko ya a wani ɓangaren hasada. Don saboda na ga iya wannan ta faru, mutum wanda ya san gaskiya amma sun ga nuna hasada su da fili. Da Allah malam, da Allah ka jawo da yawa wannan mutanen dan a zai a akwai matsala gaskiya wannan. Fatan Allah ne da malam gida lafiya, kuma Allah sa a tashi lafiya. Da zamar mai da rediyo da kuma masallaci unguwar Wasu.
To amin malam, mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da muke magana?
Ina magana da Zainab mai uwa.
Me ya tambayar ki?
Ina magana barka da zuwa.
Eh, tambayar ki.
Tambaya ta a nan ita ce.
Na'am?
Tambaya ta ce. Malam da yake wanda ya zagi annabi da sahabban shi sun kafarta, to hukuncin shi ya halatta a kashe su ne ko dai akwai abin da ya kamata a yi? Shi ne tambaya.
Malam zai amsa miki insha Allah.
Allah mai da malam gida lafiya.
Amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin alaikum
Da muke magana?
Sunana Ibrahim Alaran Marika Cikin.
Muna jin Kamala Ibrahim.
Kuma ina malam barka da zuwa, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin Malam Ibrahim.
Allah gafarta malam, da ke wannan tarihi da yake ɗaukowa tarihi ne wanda yake na da ɗan nisa sosai. Kuma yawanci ɗaliban ilimi kaga yawanci ana so ma a san farillan sallah ne da kuma abubuwan da suke wajibi. Kuma na ga kura mai risala ma ce ai a kame akan abin da ya faru a tsakaninsu. Tsara gafarta malam, kamar irin wannan da'awan da ake yi kame.
Muna jin Kamala Ibrahim. Ibrahim Azarama, kana jin mu? To kamar layin ka ya tsinke Ibrahim.
Amma ka ja layi, ya kamata mu tambayi akan maganar sa.
Eh, za mu tambayi a insha Allah. Assalamu alaikum. To muna jin ka. Muna jin ka malam. Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, da muke magana?
Ana magana da Siddiqa ne.
Tambayar ki.
Tambaya na anan shi ne ina son da Allah malamin bayani tsakanin Hassan da Usaini ɗin ne, shi ne Fatima ne ta haife su ko kuma dai ba ita ɗin bane ba.
To malam zai amsa insha Allah.
To Allah mana shi ya lafiya.
To amin amin. Akramaka Allah, bari mu tsaya nan dan lokaci na ja. Lawal mai sai da rediyo a unguwar Rimi ya ce malam ya jawo hankalin malamai su riƙa gaya ma mabiyansu gaskiya a fannin karantarwa. Sai kuma Zainab wadda ta ce malam ya ce duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai hukuncinsa kisa, ya yanayin kisan nasu yake?
Alƙadi ya rubuta littafi wanda akan wannan ne ya rubutu ya sa suna Ashifa bi Tahrif Huquqil Mustafa, wato warkar da al'umma dangane da sanar da ita haƙoƙin manzon Allah Daga ciki ya tattauna akan abin da ya shafi maganar zagin sahabban annabi.
sallallahu alaihi.
Sannan yana ta littafi da ya sa masa suna As-Sarimul Maslul, zararren takobi ga yawa jini na wuce, alaman sabban nabi wal ashab, akan wanda ya zagi sahabban annabi da kuma shi annabi, shi Alqadi Iyad. Saboda haka ba abu bane wanda yake ainihin wato baƙo, amma duk wani abu da za a ce wanda yayi kaza hukuncinsa kaza bai hannuna a matsayina na mai karantarwa. Bai yiwa dan na ji wani yayi wani abu wanda ya saba ma doka in je in ce to ya kamata a kaddamar masa da hukunci. Hukuma ce take da haƙƙin ɗaukar doka. Da haka a nan gurin ma tambihin da ya kamata mu mai karantarwa ya kamata ya gane akwai bambanci tsakanin fatawa da hukunci. Idan malami ya ɗauki riga ta gwamnati ya sama kanshi, to ba za a zauna lafiya a cikin al'umma ba. Da haka mutane su fahimci wannan, a gane wannan. Kai ka faɗi ga hukuncin kaza, amma wanda za ta zartar da hukuncin gwamnati ce, ba kai bane. Duk wanda ya ɗauki a matsayinsa na mai karantarwa ya sa ma kansa riga ta gwamnati, to ba a zauna lafiya kuwa. Da haka masu karantarwa su fahimci wannan kuma su kiyaye wannan. Wannan shine.
Ibrahim Azarama ya fara magana sai ta yanke, amma kawai magana da yake so ya faɗa ta fara fita.
Ai na faɗa na ce haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haƙƙin sahabbai na annabi da ke kanmu guda uku ne: son su sahabban da kuma jibintar su. Shine na kawo wannan littafin, ba ma mai risala da ka faɗa ba. Ai na ce Shehu Usmanu Dan Fodio ya ce wa min tawqirihi wa birrihi, na kawo daga cikin girmama annabi, girmama sahabban annabi da sanin haƙƙin su da kuma koyi da su da kyakkyawan yabo a kansu da neman masa gafara da kuma wal imsaku amma shajara bainahu, da kamewa, mutum ya daina kutsawa yana tattaunawa cikin abin da ya faru na saɓani tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya radiyallahu anhu ma. Wannan maganar da ka gani fitina ce ta kawo mu zuwa gare su. Yanzu mutanen da ka ci yake magana, ai da gaske zaka ga mutum ko karatun Qur'ani bai iya ba.
Ka ba da misali ma.
Ka gani, amma duk wannan tarihin an zo an shigartar da su. To rashin kiyaye haƙƙin na su sahabban annabi da ke kan al'ummar shi ya kai mu zuwa ga wannan bala'i. Saboda haka ai da ba a yin wannan karatun. Yanzu buƙata ce ta kai dole sai an taɓo zuwa ga wani abu. Da haka ni kiran da nake yi Abinda na faɗa shi zan kuma faɗa. Mutanen mu su ji tsoron Allah, duk inda ake karatu su dinga zuwa, musamman na aƙida. Wallahi tallahi duk mutumin da ya kuskure ya mutu akan aƙida fasida saboda sakaci na jahilci, ba wani uzuri da zai je gaban Allah ya kawo ma Allah subhanahu wata'ala ya karɓa. Don kowa idan gari ya waye yana fafutukar yadda duniyarsa za ta gyaru, amma mutane ba su damu da fafutukar yadda lahirarsu za ta gyaru. Saboda haka karatu ne ya kamata al'umma ta lazimci inda ake karatu. Wani abu da yake da ban tsoro, Mal Abraham, duk unguwar da ka je ka samu wani malami yana karatu, in ma kaga ana cika a gurin, to za ka ga mutane ne suka taso daga mabambantan guri aka wannan taron. Amma cikin kaso 10 na mutanen unguwar, kaso 9 a lokacin da ake karatun ba ruwansu da shi. Wannan fa shine fa halin da mutane ke ciki. Sai idan an zo maganan addini, kowa kuma ya zama allama, ya zama shekul islam wa immatul alam, yana da bakin magana a ciki. Ya za a yi haka? Ai ba zai yi ba. Allah ta'ala ya shirya da mu.
Amin. Siddiqa ta ce akan maka lawo tsakanin Hassan da Husaini, da Hassan da Husaini dukkan su mahaifiyarsu guda ce, mahaifiyarsu ɗaya ce, ita ce na Fatima?
Ma'ana Fatima ita ce mahaifiyarsa radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda.
Amin.
Amma sai dai kawai tsakanin Hassan da al-Imam Husaini ba yan biyu ba ne kamar yadda mutane ke tsammani. An haifi Hassan hijira da shekara 2, an haifi al-Imam Husaini hijira da shekara 3. Ka san da yawan mutane sun ɗauka Hassan da Husaini tagwaye ne, yan biyu ne haifarsa aka yi. To wannan kuma ya yi tasiri ne a nan ƙasar, saboda yadda mutanen ƙasar nan tun kafin zuwa wannan aƙida fasida suke ƙaunar mutanen gidan Annabi. A nan ƙasar idan kada an ce ta rasu, Fatima ake nufi. In kada an ce Binta, Fatima ake nufi. An yi lokacin da a nan ƙasar mace za ta shiga gida da 'yan biyu, wato Hassan da Hussein, da ta ce 'yan biyu na gaishe ku, sai a kawo kuɗi a tara mata saboda ƙaunar mutanen gidan Annabi da ake. A zamanin Annabi da ake magana, Hassan da Hussein nan ba wai ana nufin tagwaye ba ne an haife su lokaci ɗaya. A nan ƙasar saboda ƙaunar da ake wa mutanen gidan Annabi, idan mutum yana tsammanin idan an haifi namiji ya sa Ali, in ba a samu ba an haifi mace sai ta Aliya a maimakon Ali, saboda ƙaunar gidan mutanen gidan Annabi. A wancan lokacin da wahala ka samu Hassana da Husaina, amma yanzu sai ka samu Hassana da Husaina a wannan zamanin, a wannan saboda ƙaunar mutanen wa. Amma wai duk da wai duk ba a ƙaunar mutanen gidan Annabi, sai ne sun zo ne za su koya mutane ƙaunar gidan Annabi, kuma ba zai yi wai a ƙaunaci mutanen gidan Annabi sai an zagi Abubakar, an zagi Umar, an zagi Usman, sannan za a so mutanen gidan Annabi. Allah ta'ala ya shirye da mu.
Amin amin. Jama'a masu kallon mu da sauran mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda ya mana karatu na kusan awa 2 kan abin da ya shafi matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wannan al'umma ta Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala muke roƙo ya saka ma malam da alkhairi, kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon gyara aƙidunmu. Allah ya tabbatar da mu akan aƙidar gaskiya wacce Annabi alaihi salatu wassalam ya shimfiɗa mana ta hanyar sahabbansa. Kafin mu rufe zaman gaba ɗaya, za mu ba malamin minti 1 zuwa 2 ya mana nasiha ta ƙarshe wacce take da alaƙa da wannan majalisi. Sannan kuma cikin nasiha da malam zai mana, zai iya sa malamin Malam Isaac Yunus da yake kwanciya yanzu haka asibiti, Allah ya bashi lafiya, saka shi cikin addu'a. Kuma kafin nan akwai karatuttuka da malam zai yi insha Allah ta'ala. Gobe Juma'a malam zai yi karatu a layin 'yan masara bayan police station da ke kawo, tsakanin sallar magariba da kuma isha'i gobe Juma'a. Sannan jibi Asabar insha Allah ta'ala malam zai yi wani karatun a hayin Ɗanmani, babban masallacin Juma'a na hayin Ɗanmani, tsakanin magariba da isha'i shi ma. Ina jin shi wannan na maza da mata ne, tsakanin magariba da isha'i. Sannan kuma karatutukan da malam yake yi na kowace ranar Lahadi za a ci gaba da yin su daga wannan Lahadin insha Allahu a masallacin matasa da ke unguwar Sunusi. Yanzu ga malam zai mana nasiha ta ƙarshe kuma ya sa malam a cikin addu'a, sannan sai mu rufe zama. Kama kallon bismillah.
To, ni nasihar da zan yi ta ƙarshe shine mutane ya kamata su ji tsoron Allah, su koma a ci gaba da neman karatu. Ita ce nasiha ta ta ƙarshe. Nasiha ta biyu, wato ko addu'a, shine Malam Isaac Yunus, Allah ya bashi lafiya. Ko shekaran jiya mun je duba shi da ni da Dan uwa Malam Khamis Al-Misri. Malam Ishaq Yunus, Allah madaukakin sarki ya jarrabe shi da rashin lafiya, Allah kuma ya saka fara ne.
Amin.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya shirye masa da iyalansa fiye da yadda yake masa tarbiyya.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya bashi aljanna sama da yadda ya aiki, ya gafarta masa zunubansa sama da yadda yake tuba, ya kuma ainihin wato bashi lafiya sama da yadda yake tsammaninta. Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Mutane kuma da dama suna masa fata alheri har daga wajen Kaduna nan na sani akan Allah ya bashi lafiya, Allah kuma ya bashi lafiya.
Amin.
Na'am.
To alhamdulillahi, Allah ta'ala ya amshi addu'a kuma Allah ya saka da alkhairi. A madadin shi kansa malam da muka yi wannan zama da shi na awa 2, wanda muke kuma fatan Allah ta'ala ya mai da shi gida lafiya, dukkan mu Allah ta'ala ya mai da mu gidajen mu lafiya. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya ba mu ikon yin wannan zama na awa 2. Sannan muna godiya kuma ga wanda yake sa kuɗinsa don ganin wannan shirin yana zuwa muku kowace ranar Alhamis, wato Alhaji Dr. Yahuza Yashe, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Sannan muna kuma ƙara nuna godiyarmu ga abokan aiki da suka tallafa wajen ganin wannan shirin ya zo muku. Aliyu Makama da ya tsaya tare da mu ɓangaren kamera, sai kuma Usman Ibrahim wanda ya sada mu da ku ɓangaren talabijin, sai Suleiman Sani Muhammad shine wanda ya haɗa mu da ku ɓangaren rediyo, jami'in shirin Alhaji Abdulmalik Baba Ahmad. Duk a madadinsu ni da na shirye shirin na kuma gabatar, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.